Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daukacin al'ummar Hausa Bakwai, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku cikin wannan shirin mai tarin albarka, shirin Masu Faɗa a Ji, da ni Zakari Sabo ke gabatarwa kowace ranar Lahadi. To a yau ɗin nan dai, kamar da muka wato jama'a su kallo sauraro alƙawarin wato gudanar da wannan shirin a kowace ranar Lahadi. Yau ɗin nan mun ɗauki babban batu, wato batu ne da ya danganci ƙasar Kamaru. Da yake mun saba ainihin wato maganganunmu ko kuma batutuwanmu da ya danganci ƙasashen mu nahiyar Afirka da wasu ƙasashen duniya. Yau ɗin nan dai za mu mai da hankali ne a ƙasar Kamaru, kusan cewa Lahadin ta gabata a ƙasar Kamaru, 'ya'yan jam'iyya mai mulki wato RDPC ko CPDM sun wato gudanar da zaɓen cikin gida, musamman ma domin kawo sauye-sauye a al'amura da suka danganci wannan jam'iyya. Sai dai wannan wato zaɓen ya zo da wasu rikice-rikice, inda wasu ka nuna ƙorafinsu cewa ba yi zaɓen cikin adalci ba, an samu wasu matsaloli a dukkan faɗin jihohin wato ƙasar Kamaru 10, musamman ma wato wasu manyan jihohi kamar tsakiyar wato Kamaru da shashin wato Yawunde kenan, da kuma ainihin wato jihar Littoral da kuma yammacin ƙasar Kamaru. Duk da cewa dai har ila yau dai da ko waɗanda suka nuna ƙorafinsu da har yanzu ba a wato magance wannan matsalar ba, amma ga dukkan alamu an sanar da sakamakon zaɓen da aka gudanar. Wannan sakamakon ne ya janyo cece-kuce tsakanin 'ya'yan jam'iyyar, har da yanzu wasu ba sa ga maciji da juna, kuma wasu kan suka shiga lamuran wato na wato musgunawa, inda da dama daga cikin suka rasa wato dukiyoyinsu, al'amarin da ya kai ga wato babban ƙaramin magajin gari na wata jiha a nan ƙasar Kamaru wato kasancewa cikin mummunar hali da yake an ƙona gidansa ƙurmus. Wasu da dama kuma sun fito kan titi domin gudanar da zanga-zanga nuna ɓacin ransu da cewa wannan al'amarin da ya faru, maganar wannan zaɓen da ba yi shi cikin adalci ba, kuma suna buƙatar a sake duba wannan matsalar. Sai dai an riga an sanar da sakamakon zaɓe, ba damar da za a ce za a dawo baya. Har yanzu dai a tafiyar da ake yi, da dama na ganin cewa suna buƙatar a magance wato matsalar da aka yi ko kuma wato ƙorafe-ƙorafen da mutane suka shigar da suke buƙata a ba su bayani a kai. Sai dai har yanzu hakan ya ci tura. Wannan shine batun da za mu tattauna tare da baƙin da na gayyata wannan zauren na wato Masu Faɗa a Ji. Kafin na gabatar da su, za mu je mu huta na takaitaccen lokaci, sannan mu dawo mu ɗora mu ci gaba da ainihin tattaunawa tare da baƙin da na gayyata. To madalla jama'a, kamar da na muku bayani dai a cikin wannan shirin na Masu Faɗa a Ji, kamar sauran shirye-shiryen Hausa Bakwai Tauraron Al'umma, za mu ba ku damar tofa albarkacin bakin ku game da wannan batun. Ya kuke gani wato wannan zaɓen da aka yi na 'yan cikin gida na jam'iyya mai mulki RDPC, wacce ta kwashe shekaru 38 tana tafiyar da al'amuranta ba tare da wata matsala ba a ƙasar Kamaru? Shi yasa insha Allah za mu yi tattauna tare da manyan baƙin da na gayyata a wannan zauren. A nan dama na muna tare da wato shahararren ɗan siyasa ne, ko kuma ce gogaggen ɗan siyasa wanda ya kwashe tsawon shekara da shekaru yana wato fafatawa, ko kuma ina cikin wato jam'iyya mai mulki, wato jam'iyyar RDPC kenan, shine Alhaji Abubakar Garba nan Duwala. Assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, Zakari. Na farko tukuna na godiya da gayyata da ka yi akan wannan abin da ka shimfiɗa wanda za mu tattauna a kai. Na wa kuma duk masu kallon mu a faɗin duniya, na musu assalamu alaikum, da fatan za su nutsu su saurari irin abin da za mu kawo kamar haske akan wannan zaɓe da ya fice a cikin ƙungiyarmu RDPC a dukkan Kamaru da kuma birnin Duwala da Duwala ta biyu.
Madalla, madalla Alhaji Abubakar Garba, ana fatan alheri. Ina farin ciki da kasancewarka wannan zaure. A gurguje, a nan haguna kuma muna nan tare da Ismaila Muhammad. Ismaila Muhammad matashi ne, shi ma yana cikin ita wannan jam'iyya wato mai mulkin ƙasar Kamaru RDPC, shi ma ya kwashe tsawon shekara da shekaru. A halin yanzu Ismaila Muhammad shi ma ya kasance a cikin wato wannan zaɓen inda ya nemi kujeran wato ɓangaren matasa na jam'iyyar RDPC. Ismaila Muhammad, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum assalam, Malam Zakari, barka.
Da fatan ka zo lafiya.
Eh to, alhamdulillah, mun gode Allah.
Ya harkoki yau da kullum?
Eh to, godiyan Allah muke, tunda Allah Abubuwan da muka sanya gaba Allah na ba mu nasara kamar yadda muka abin nan. Sai dai mu yi masa godiya za mu ce, duk da cewa kamar yadda ka ce Kwanakin baya.
kwanakin baya ko? Ba a samu nasara ba.
Sosai, na sanya kaina matsayin a madadin ɗan takara a reshen wato matasa na ƙungiyarmu na RDPC.
Haka ne.
Sai dai abin bai Sosai, sai dai abin bai gudana kamar yadda ya kamata ba.
Duwala na biyu ko? Yawwa.
A ƙarshe aka ce mana ba mu ci ba. To tun da cewa mun kasance memba a cikin wannan jam'iyya kuma mun juma muna fuskantar ire-iren wayannan abubuwa, mun haƙura mun bari a ci gaba kawai.
Insha Allah kuma ya ci gaba, amma dai kun aika da ainihin ƙorafe-ƙorafen ku domin ganin cewa an ji ku ko? Har yanzu ba ku samu sakamakon ba. Za mu dawo kai insha Allah. A nan haguna kuma dab gefe na muna tare da matashi shi ma Sise Bamanga, amma na ita jam'iyyar FSNC na Issa Tchiroma Bakary. Assalamu alaikum, barka da zuwa Sise Bamanga.
Wa alaikum salam, Zakari Sadu, da fata dukkan masu kallon mu a gida suna nan lafiya. Ina gaida dukkan musulman duniya da suke kallon mu, ina gaida dukkan 'yan Hausa bakwai a duniya da suke kallon mu. Ina gai kuma da iyaye, ina gaya masu su zauna su gyara kujera su kawo soye, don abin faɗa yana da yawa.
Masha Allah.
Yawa.
Yayin faɗa na da yawa kamar da ainihin wato Sise Bamanga ya ce. Insha Allah, jama'a masu kallon mu sauraro, za mu ba ku damar kuma tofa albarkacin bakin ku fa, kuma ku shirya kamar Sise Bamanga ya ce shi ma ya zo a shirye tsaf kamar shauran baƙin da na gayyata a wannan zauren. Alhaji Abubakar Garba, zan fara da kai. Ya kake ganin wannan al'amarin da yake wannan zaɓen ya ɗauki hankulan jama'an ƙasar Kamaru da dama? Kowa ya buƙaci ga yadda wannan zaɓen zai kasance. To amma kuma yadda wannan zaɓe ya kasance, shi muka ga cewa akwai wasu matsaloli da aka samu tsakanin ku kanku na jam'iyya mai mulki, lamarin da ya kai ga wato ƙona wasu gidajen da yake ba su yarda da sakamakon da aka wato sanar ba, kuma wasu da dama sun fito kan titi domin gudanar da zanga-zanga da dama, kuma sun nuna ɓacin ransu wadda ya kai ga har da kukuwa. To lamari ne da ya bakanta wa mutane da dama rai, ake gani kamar ita wannan jam'iyyar dai jam'iyya ce wadda wasu suke gani kamar na lokaci kaɗan jam'iyyar za su shiga cikin wato mummunan hali, saboda wannan al'amarin zai iya kaiwa ga rarrabuwar kawuna, zai iya kaiwa ga wasu ma shiga wasu jam'iyyun adawa da yake an da suka yi bayani cewa suna buƙatar a kawo haske, amma har yanzu an kasa kawo haske cikin lamuran da suka gudana, musamman ma suna ƙorafe-ƙorafen cewa an tafka maguɗi, da akwai kurakuran da aka samu a wato rumfanan zaɓe, da akwai rashin adalci da aka yi, da yake da akwai ƙorafe-ƙorafe da suka sanya da ya cancanta a yi nazari a kai kafin a fitar da sakamakon zaɓe, sai dai an yi watsi da su. Kai a matsayinka na gogaggen jam'iyyar mai mulki tsawon shekara da shekaru, tun da Paul Biya hau kan mulki kuna nan tare, baka taɓa ainihin wato sauya sheƙa wata jam'iyya ba, balle ka ce za ka sake dawowa. Ya kake ganin wannan al'amari na jam'iyyar ku RDPC a halin yanzu?
Zakari, wato ka san in aka ce maka jam'iyya, babban jam'iyya, kada ka haɗa ta da shauran ƙananan jam'iyyun ɗin. Domin jam'iyya kamar su RDPC, su SDF da shauransu, idan irin lokaci haka ya zo, kowa duk wani babban member ko wani mambansa suna so su ma a ji su kuma a yi da su. To shi ne wani sa'in yake kawo tashin hankali, wanda ma tashin hankali in ka lura ba tashin hankali ba ne ma da ya cancanta ya yi. To kowa na da irin zuciyarsa, wani na da haƙuri, wani kuma bai da haƙuri. To shi yasa ka ga duk wannan irin abu kurakuran da kuke magana nan a manyan jam'iyya a faɗin duniya ana samun irinsu. Kada a ce wai wannan abu ne kawai da ya kallo RDPC.
RDPC ko?
Duk manyan jam'iyyu.
Ana samu.
In dai jam'iyya tana da ƙarfi, ta yaɗu a ƙasa, tana da jijiya a ƙasa, to in ta zo irin wannan lokaci nata, to sai ka ji da akwai kowa na muku bayani nan, a kowane manyan jam'iyyu za ka samu wanda ake kiransu progressist suna cikin jam'iyya, za ka samu modéré, za ka samu conservateur. Kana ji ai? To yanzu me isa wannan duk abin da kuka gani entre mutane groupe uku nan ne, conservateur, modéré da progressiste. Don su suna da irin, modéré na abin da yake so, conservateur shi bai so abu ya canju, progressiste kuma na so a canja abu da wuri. To shi isa kaga in abu haka ya zo a manyan jam'iyyu sai ka samu irin wannan tashin hankali. To shi isa kaga an yi, amma yadda mutane suke magana abin wato kamar ba a taɓa yi ba ne.
Kamar a RDPC kawai ake yi.
Wato wannan karo ya fi ya wuce kima.
A duk ji Zakari, ka san a kowane shekara, kowane shekara 5 ko shekara 10, yadda kowace jam'iyya ta ɗauki ike zane a cikin kundinta, lokacin da za ta zauna ta yi nazari, ta ga me ya kuma ta nemi kawo canji ko kuma ta canja wa'anda suka mutu, wa'anda suka bar gari, wa'anda Suka kasa.
wanda suka kasa.
Kaga to babban lokaci ne a cikin babban jam'iyya kamar RDPC. Shi sa ga RDPC tana kamantawa, in ma ba ta yi a shekara 5 ba, ba ta fice shekara 7, sai ta yi wannan renouvellement ɗin.
Kuma idan ta yi kuma dole dole ne za a yi irin wannan abin.
Dole ne.
Ya zama dole, wato ya zama daga cikin al'adun jam'iyyar da cewa idan ba
maka group duk jam'iyya da ba ta, Zakari, duk jam'iyyar ba ta irin group nan guda uku, to ba ta da ƙarfi. Ba ta da ƙarfi. Duk jam'iyyar ba za ka samu modéré, conservateur da progressiste ba, wannan jam'iyyar ba.
Wato masu ra'ayin mazan jiya, masu ra'ayin riƙau, ra'ayin da masu ra'ayin canji maza
masu maza da wuri, wanda suna nan.
Madalla, za mu dawo gare ka insha Allah. Jama'a su kula sauraro, ina fata cewa Nasir Ladan za mu je mu da wani bidiyo da aka su 'yan jam'iyyar RDPC suka fito kan titi ne ba su gudanar da ainihin zanga-zanga, za ka duba ka gani, za ka so kuma na insha Allah domin mu gani yadda abin da ya faru a wato wannan ranar Litinin ne da ta gabata ne aka yi wannan bayan sakamakon zaɓe.
Le pays va mal. La route n'appartient pas au RDPC. La route appartient à l'État. C'est la route de l'État. Vous n'allez pas jouir, vous n'allez pas empêcher aux Camerounais de jouir de leurs droits au détriment de vos intérêts propres. Monsieur les conseillers, monsieur les conseillers, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Non, monsieur le conseiller, dégagez la route. Si vous avez des revendications à faire, adressez-vous à vos différents responsables. Pardon.
La route n'est pas RDPC. Non, attendez, on était ensemble. Oui.
La route n'est pas RDPC. Je suis venu.
Vous avez rendu compte? Attendez.
Oui, il m'a rendu compte.
Vous avez rendu compte?
Oui.
Bon, qu'est-ce que j'ai dit de mauvais par rapport à ce que nous avons Voilà.
Vous n'avez rien dit de mauvais. Monsieur le conseiller, monsieur le conseiller.
Je vais m'arriver.
Non, monsieur le conseiller, monsieur le conseiller. Vraiment, avec tout le respect que nous vous devons en tant que conseiller municipal, est-ce que vous trouvez logique que ce que vous êtes en train de faire au détriment de votre parti, c'est logique?
Je peux aussi m'exprimer.
Oui, exprimez-vous.
Le RDPC, c'est un parti.
Oui.
Vous comprenez?
Oui.
Mais nous sommes les hommes qui vivons des appréhensions de notre pays. Il y a un problème. Ce n'est pas le problème du RDPC.
Madalla, Nasir Ladan, jama'a su sauraro, to wannan shine wato ranar Litinin bayan an sanar sakamakon zaɓe ranar Lahadi, wannan al'amarin da ya faru a ɗaya daga cikin wato yankunan da aka gudanar da zaɓe na 'yan cikin gida na jam'iyya mai mulki, wato ƙasar Kamaru, wato RDPC kenan. Ismail Muhammad, kaga wannan bidiyo da kunnen da idon basira, kuma idan ka ji bayanan da wannan sojan ya ce ba ku da hurumi wato rufe hanya domin ganin cewa za ku gudanar da zanga-zanga. Al'amarin da aka saba ganin wasu jam'iyyu musamman ma na adawa yayin zaɓen shugaban ƙasa ko ƙananan hukumomi da shauransu, amma ya zama da cewa yanzu jam'iyya mai mulki ita ce ke kan gaba wajen rufe hanya. Alhaji Abubakar ya ce jam'iyya ta rabu kaso kaso uku, da akwai wasu da suke da ra'ayin riƙau, wasu ra'ayin mazan jiya, wasu kuma na da ra'ayin yanzu yanzu suna buƙata a sabunta abubuwa. Wato nake ga irin ku kenan nake kama ka kasance a cikin wannan zaɓen, ka kasance ɗan takara, amma sai Allah ya baka samu nasara ba, duk da cewa da akwai wasu kurakuran da aka yi, nake ga za ka yi mana bayani akai. Yanzu kake ganin wannan al'amarin ya cancanta a kai ga haka, wai jam'iyya mai mulki, domin Alhaji Abubakar ya ce duk manyan jam'iyyu yayin da ake irin waɗannan zaɓukan akan fito a yi fiye da haka. Ya ce a ƙasashen waje ma na yi, ba abin mamaki ba ne kuma ba sabo abu ne ga jam'iyya mai mulki a ce ta yi wannan, ya zama cewa akwai abin magana akai. Kai kake ganin wannan al'amari?
To, Malam Zakari, gaskiya ni abin da zan iya ce da farko, wato abin kunya ne wato a ce irin abu hakan nan ya fito daga cikin gidanmu. Mu da muke wato babban jam'iyya kuma jam'iyya mai riƙe da mulki a ƙasar Kamaru, wanda kada mu manta cewa shugaban ƙasa Paul Biya ko da yaushe yana kira ga jam'iyyar mu, yana nuni zuwa ga jam'iyyar mu wato kaman wato misali na demokradiyya. Lokacin da aka sanya demokradiyya a ƙasar Kamaru, ya kira dukkanin 'yan cikin wato jam'iyyar mu da cewa kowa ya amince da cewa nan gaba A mutunta demokradiyya.
a mutunta demokradiyya.
Daga cikin wato takardansa da ya sayi wanda yake kira zuwa ga wannan zaɓe, ya yi bayani akan cewa wannan zaɓe ya kamata a gudanar da ita cikin mutunta Cikin tsarin demokradiyya da kuma mutunta demokradiyya. Sai dai hakan bai kasance ba, saboda akwai kamar da Alhaji Abubakar yake magana cewa akwai wato mazhaba guda uku. Akwai 'yan conservateur, akwai modéré, akwai kuma wanda suke nasu progressist. Sai dai ni a nawa tunanin wa'annan wato mazhabobin sun riga sun gushe a cikin wato jam'iyyar mu. Akwai reshe guda biyu ne kawai. Ta gefe ɗaya akwai wanda suke riƙe da mulki kuma suke cin abinci, suke cin amfanin mulkin. Sa'annan ba sa so kuma kowa ya zo ya haɗu da su ko kuma ya zo ya maye gurbin su a cikin matsayin da suke da shi na cin abin, na amfani da mulki suna cin abinci. Sannan gefe guda kuma akwai wanda su kuma suke ganin cewa su ma lokaci ya yi da su ma su iso zuwa ga matsayin yin mulki saboda tafiyar da al'amura da sauransu. Ni ina tsammani a nawa ra'ayin wannan reshe guda biyu ne. Na farko, kada mu manta cewa wannan abin nan ba yau ya fara cikin jam'iyyar RDPC ba, an jima ana yin sa. Kowane lokaci da aka ce akwai peut-être renouvellement, akwai abin nan, investiture, za a samu ire-iren waɗannan matsaloli da wanda suke a cikin gida suke riƙe da mulki suke ƙoƙarin wato tauye dukkan wani tsari da kuma wato directive ɗin shugaban ƙasa saboda su ci gaba da tabbatar da kansu akan karagar mulki da sauransu. Sai dai kuma wannan karo, zaɓe nan da za a kai a wannan karo yana ɗauke da mahimmanci guda biyu. Na farko, yana zuwa baiwa jam'iyyar mu daman wato zaburar da membobinta, sannan kuma da tabbatar da riƙo da demokradiyya. Shi sa shugaban ƙasa ya kira akan cewa wato ai renouvellement duk wani abin da responsabilité
a sabunta sosai, sabunta duk wasu al'amura ko?
Sosai. Yana zuwa zaburar da mutane da kuma tabbatar da riƙo da demokradiyya cewa jam'iyyar mu ba jam'iyya ba ne wato na kama karya wanda na ɗora mutum yana zama ne dindindin. A'a. Kowane shekara 5 ko shekara 6 za ka sake dawowa zuwa ga membobi su baka yardan su ko kuma su cire ka daga matsayin da suka baka a abin da sauransu. A karo na biyu kuma, wannan renouvellement yana da mahimmanci saboda shi zai zo ya zaɓi wanda a cikin gida za su tanaji yaƙin zaɓe da za a yi na shekara ta 2025.
Ya zaɓen shugaban ƙasa ko?
Zaɓen shugaban ƙasa da 'yan hukumomi da 'yan majalisa da sauransu. To kenan wato wannan zaɓen da za yana da mahimmanci kamar da na ce a fanni biyu. To kaga yanzu sa'annan kuma zaɓen da ake hanga na shekara ta 2025, da yawa suna ganin cewa kamar wato ƙarshen mulkin tsoho kenan, ƙarshen mulkin tsoho ne. Daga nan da shekara 2025, ko da tsoho na da rai, zai wuya ya sake gabatar da kansa. So shi sa da yawa suke gani daga cikin jam'iyya cewa wannan lokaci ne da ya kamata kowa ya samu matsaya saboda ya tabbatar wa kansa daman da zai taka rawar gani a shekara ta Zaɓuka masu zuwa da sauransu.
A zaɓuka masu zuwa.
Shi sa ka ga wato wannan zaɓen da yawa da aka saba wato danne su, tauye musu hakinsu, suka ƙi amincewa da yarda da wannan kamar yadda aka saba yi baya, saboda an saba yi baya, ba yau aka fara ba. A kodayaushe ana take hakkin mutane, ana abin nan su, mutane su haƙura saboda an san cewa babu komai, jam'iyya ne. To amma da yawa suna da wannan hangen cewa a shekara ta 2025 komai ma zai sake, in baka da matsayi za a iya yi babu kai. To shi sa kaga da yawa yanzu duk da cewa an yi musu kamar yadda aka saba, suka ƙi amincewa, suka fito kan titi saboda nuna fishinsu da ƙorafe-ƙorafensu da sauransu. Abin ya munana, nake tsammanin shugaban ƙasa, saboda mutum ne mai da kishin demokradiyya da sauransu, zai ɗau mataki domin ganin cewa an gyara abun nan gaba.
Madala Ismaila Muhammad zai buƙaci cewa an gyara abin nan gaba. Sisi Bamanga, a matsayinka na matashi kuma mai faɗa a ji, kuma a matsayinka na ɗan siyasa na wancan ɓangaren na jam'iyya wato SNC na Issa Tchiroma Bakary, kai me za ka iya cewa duba da wannan zaɓen da aka yi? Kuma idan ka ji maganganun da ainihin shi Ismail Muhammad ya ce shugaban ƙasa ya buƙaci a wannan karon a mutunta demokradiyya, da yake ainihin jam'iyyar RDPC ta lashe takobin cewa za ta tabbatar da demokradiyya a tafiyar da ake yi. Sai dai zamana cewa abin ya zama cewa kamar wato zaɓen da ake na shugaban ƙasa ko kuma na ƙananan hukumomi tamkar irin waɗannan zaɓukan aka yi, duba da cewa akwai wanda ba su ji daɗi ba, wanda suka fito kan titi suka na ɓacin rai. Kuma sanin ka ne cewa a wasu wuraren ma ya kai ga ainihin ƙona gidaje, musamman ma na ƙaramin magajin gari. Idan ka duba kuma tafiyan da ake a yammacin ƙasar Kamaru, musamman ma waɗanda ba su jituwa da ɓangarorin biyu, shashin Kecha Cortez da kuma shi, zan ce, shugaban ƙaramar hukuma, ya kai ga ainihin wato sanya magunguna a kan titi, musamman ma a gaban wannan ofishoshin nasu, domin ganin cewa an musu barazana, an zaburar da su. Yanzu a tafiyan da ake yi, Sisi Bamanga, matsayinka na ɗan siyasa, ya kake ganin wannan al'amarin? Ita jam'iyya mai mulki, wasu na gani kamar lokaci ne ya yi da wasu na neman tauye hakkin wasu, kamar da matashi Ismaila Muhammad ya ce, suna neman zama na dindindin, kuma kamata a ce an sabunta abubuwa, kuma ya manta cewa su kansu a cikin jam'iyyarsu shugabansu ai zaman dindindin yayi. Ce ne ba a gane wannan al'amuran, ya kake ganin wannan tafiya?
To Zakari Sadu, a gaskiya na ji daɗin fitowan ɗan uwana da yake na hannu ta hagu. Don ya ɗan ba da ɗan gaskiya, ya ɗan hangar da gaskiya, amma bai shiga sosai ba.
To, kada ka shiga ko?
A dole gaskiya a gaya ma mutane gaskiya. Ina gaya ma mutane a tafiyan da muke yi yanzu, hangan nisa muke yi. Ya gaya maka hangan 2025 ake yi. Ai gashi na kusa da ni, ran da suka yi zaɓe, na zo ai wajen zaɓe. Na ɗan bashi ɗan magana kuma na ce mashi na ji daɗi da ya tsaya takara, wato tsaya ma kawai da ya yi yau nan. Gashi na kusa, akwai mutane da suke so su kashe shi.
Ikon Allah.
A'a, gaskiya nake gaya maka, akwai mutane suke tsayawa kawai da ya fito ya nuna kansa fa. A wani ƙasa muke, Zakari Sadu? A nan wannan plateau na gaya maka, a nan muna nan, a nan nace maka ƙasan nan ba mai tafiyar da ƙasa. Garba ya yi fushi da ni, ya yi barazana abin da suka saba yi, kamar zai fira kaina ya kama ni, kamar zai cinye ni. Wa mai tafiyar da ƙasar nan? Babu mai tafiyar da ƙasar nan. Wane ne 'yan iska yau a ƙasar nan? Su ne 'yan RDPC. A gaskiya. Wane ne ya ƙona su préfecture? Su ne. Wane ne 'yan zanga-zanga? Su ne.
Kana abin da suka yi na wato iskanci ne ka a gare ka.
Iskanci ne mana. Siyasa ne wannan? Wane ne mai kulle hanyoyi? Su ne. Ya za yi mutane suna cikin sungullan cikin faminsu, RDPC. Sati ɗaya kuna ta damun Camerounais, kuna ta damun mu da sungullan cikin gidanku. Ba iskanci ba ne? Ba mai tafiyarwa. Ka ji suna ya fito daga Yaoundé, kai kana nan kana aiki, Bamanga yana aiki a anguwansa, yana aiki, ana son sa. Amma daga Yaoundé a fitar da suna, misali nake baka, a ce maka a'a, ba Bamanga ba ake so ba, Jean ake so. Mutum da ko magana ma bai iya yi ba, aka ce maka Yaoundé ne. Yanzu da nake maka maganan nan, wato c'est grave, Zakari Sadu. A gaskiya a gaya mana, a gaya ma mutane masu kallon mu duniya, su gaya mana duk inda ake. Yanzu nan na zuwa na aka kira ni a Mogode, yanzu na aka kira ni jiya a Guider har ƙarfe 3 ana ta dambe.
Ba kuma bidiyo ba za mu nuna anjima.
A'a, wani abin ne ba kyau ma a nuna a television, bidiyo yana da yawa. Amma abin da zan iya gaya ma mutane, kullum mu muna zuwa muna faɗa, 'yan iska wanda ba sa son ƙasan Cameroon, wanda ba sa son ci gaba, 'yan RDPC ne. Gashi kun gani, na ɗaya ke. Na biyu, muna tambaya mu 'yan adawa, mu ma muka soma zanga-zanga mu, muka tashi yin ɓarnan mu, sojojin Kamaru su ma su zo su taimake mu yadda suke taimako.
Yadda muka gani nan ko?
Don a jiya da daddare, desert, ƙarfe 2n dare, sojoji ne suka kashe wuta a gidan partin Bangangté yayi. Wane ne yake dambe? Tsohon RDPC, minista na dambe da ɗan sénateur. Wannan ba shirme ba ne, Zakari Sadu? Ni abin da nake gaya ma 'yan uwana masu ganina, masu jina, Hausa, Fulani, Bare-bari, wannan shirme ne. A tsaya yau na ji daɗi a OJRDPC akwai namu. Ba taɓa yin wannan ba a commune na biyu, ya sunan shi? Rashi na biyu. Wannan ne na yaƙi na. Gobe in ji Sama'ila yana, wannan ne yaƙi na. Amma a tafiyan da ake yin nan akwai mutane, ni na fito ba wai ban zo ɓoye abubuwa ba fa. Akwai mutane, ya za idan mutum ya tsaya kan takara, ya tsaya gaban mutum, a ce ma za a cire shi a aiki? A wani ƙasa muke, Zakari Sadu? Akwai doka? Su ne masu ce kullum mu 'yan siyasa, mu 'yan adawa ba ma son doka, a'a, muna jin yunwa, muna so a gan mu, ina magana, Garba na yana gani, ai, ana so a gan mu, ana so ku gaya ma talaka gaskiya. Tsoho yau ba mai tafiyar da ƙasar nan, Zakari Sadu. Wato a cikin RDPC, cikin partin su ne an samu su kashi, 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 yana nan a rarrabe yau. Kowa yana tunaye an san cewa Abin da Allah dai nuna mana, shekara 4 ne ya saura ma tsoho. Shekara 4 nan ko mala'iku ne suka sauko suka taɓa shi, bere kuma tsayawa ba. In ka duba Garwa, wannan yaƙi suke yi, suna so su kuma raba mu 'yan arewa.
Yan arewa, haka ne. Na samu labarin cewa akwai wasu rarrabuwar kawuna tsakanin Gaskiya babu daɗi.
Rarrabuwar kawuna. Ina gaya ma masu kallon mu, ka ji wai Lamido, babban shugaba, sarkin Garwa ya zo, an zauna kuma ana dambe, a sarkin Fulatanai ne, sarkin Hausa. Wannan RDPC suke so mu tsayar da wannan, mu bar wannan. Mu bar wannan. Arna suna ta haɗin kai, suna ci gaba, Zakari Sadu, suna ci gaba. Mu muna nan sai dambe, a wannan Bafulatani ne, wannan ɗan Kanuri ne. Mu bar wannan. Sai ka ga yadda iyayena suke zaune, na gansu a ran zaɓen ku, suna zaune hakan nan, suna zaune. An ɗauki 'yar Bahaushiya ɗaya, an zo an haɗa da 'yar Bafulatani, a ku buga kanku kenan. Waye wannan? Arniya ne a bayan wannan. Ƙabilanci kuka kawo a RDPC. Na san Garba ya ɗauki magana zai ce na kawo ƙabilanci. Ƙabilanci yana cikin siyasa, zan gaya maka. A'a, zaka sa ba wasa ba ne. Don ka duba UPC, su ba sa ne kawai a can. PCRN, su ba sa ne kawai a can. Yau su CPDM ne, duk manyan su, duk manya a cikin ƙasa.
FNC fa, FNC kuma fa, duk ai Fulani ne ko?
Duk Fulani ne mana.
Yawa.
Iske na ki gaya maka ne.
A don baka faɗi wannan ba ne.
Don me sa ban faɗi? Na faɗa. Wato abin faɗa yana da yawa. 'Yan iska ne suka haɗu a RDPC suna ƙona mana ƙasa, ba su bi abin da doka ya faɗa, za su zo su buɗe magana, muna jiran su.
Madalla, Sise Bamanga, za mu dawo gare ka insha Allah. Ismaila Muhammad, ba Ismaila Muhammad, Nasir Ladan, Malam Liman, da akwai na biyun, bidiyo na biyu, wanda a ci gaba da ake yi da 'yan RDPC ɗin ne suka nuna ɓacin rai tsakanin su, yayin al'amarin da ya kai ga ainihin wato tashin hankali ko. Bismillah, za mu je mu duba sannan mu dawo mu ci gaba da ainihin bayanin namu. Masu sauraro, to wannan bidiyon da nuna muku ba shi na buƙata ba, amma babu laifi, duk ɗaya ne. Wannan bawan da aka nuna muku nan, wato shi yana nan a wannan ofishin ne, amma idan kuka duba abin da ya dinga yi, abin ne na Allah wadai, wato ƙuri'u ne ya dinga wato sakawa a cikin, wato, ya zan ce, shi wanda ake jefa ƙuri'un nan, wato shi ne dinga ɗaukan takardu yana ainihin jefawa shi da kansa. To al'amura ne da a gaskiya idan an duba bai dace ba. An saba ganin irin waɗannan ababen da a zaɓen ƙananan hukumomi na 'yan majalisu da kuma na shugaban ƙasa. Amma wannan karon dai wato ya nuna cewa a jam'iyya mai mulki wannan karon aka yi, kuma lamuran da ya kai ga wasu ba su samu daman wato cin wannan zaɓen ba, saboda har ila yau dai suna cewa wato an yi magudi. Alhaji Abubakar Garba, na dawo gare ka.
Na'am.
Domin idan ka ji Ismaila Muhammad ya nuna ƙorafin shi, ya nuna kamar wato ku waɗanda kuka jima kan madafun iko na ƙananan jihohi da dai sauransu, da kuma na wato na ita jam'iyyar mai mulki na RDPC da ake bukatan sabunta abu da shugaban ƙasa ya buƙaci cewa a yi zaɓen cikin adalci da mutunta demokradiyya. Ko mutunta demokradiyya shine da sanar da sakamakon zaɓen da ya cancanta a sanar da kuma yin adalci tsakanin al'umma. To sai zamana cewa ba shi aka yi ba. Masu zaman dindindin ya ce, kamar da Ismaila Muhammad ya ce, kuma ya ce kamar da kace nan da akwai kaso iri-iri, da akwai masu ra'ayi, akwai wanda suke hangen nesa. Wato yana daga cikin waɗanda suke hangen nesa, waɗanda suke buƙatar ku waɗanda kuka jima kan mulki akan waɗannan kujerun, ku yi maza maza ku bar wannan kujerun saboda tafi, amma kun kasa, kun yi keme keme, kun baba kere, wato duk abin da za a yi ba za ku taɓa yarda da a bar wannan wajen ba, kuma hakan ya saba wa ka'idar jam'iyya mai mulki RDPC da yake da ita ake alfahari a ƙasar Kamaru. Kai me za ka yi cewa kan wannan magana?
Abin da zan faɗi ɗaya ne, a inda shi Sama'ila ya je takara, su duka yara ne, su duka samari ne. Ai ba 'yan dindindin ba ne a wajen. Da kaman Sama'ila Ya je takara ga candidat RDPC. Wannan zan iya
duba wannan magana.
Développer maganar da ya yi, amma wannan su duka biyu samari ne. Su ya su suka je samari. Kuma yadda ya faɗi a note circulaire an yi maganar wannan abin ne. A fifita samari, a fifita suka wanda ba su da shekaru, domin lokaci ya canju, wanda su ne suka fi yawa, su ne kuma suka fi juran wahala. Shi yasa ka ga a duk abin da aka yi a wannan note circulaire din an nuna cewa a RDPC a nemi samari uku a saka su a ciki, a nemi mata uku a saka su a ciki. Da akwai canjin da aka kawo, daidai ne, Sama'ila na da gaskiya, domin Sama'ila ya bata élection. Kuma ya yi muku bayani akai, ku kuke nema ku tura Sama'ila wani hanyar da ba hanyarsa ba ne.
Mu suwa?
A'a, a tambayan da kuke, mun je a hankali. Sama'ila ya nuna muku cewa bai ji daɗin zaɓen ba. Domin duk wani candidat in ya échoué a cikin 100 za ka samu da ɗaya ne zai ce na yarda da abin da ya fice.
Saboda abu da akwai abin suka faru da shi da bai ji daɗi ba.
Mu je a hankali.
Yawa.
Ya yarda da sakamakon da aka, amma bai yi masa kyau ba. To kun gani, she ku bar mu a cikin jam'iyyar mu. In dai kana son jam'iyyarka, da akwai kurakuran da suke fitowa a wajen tafiyar da wannan al'amari.
Idan muna magana, Ba wai na katse ka ba ne, iya.
Ni kan mu kanmu.
Idan muna magana, domin ya kai ga ainihin mutane sun yi barazana ga rayuwar mutane. Ya kai ga mutane
Zan zo nan, zan zo nan, don kana sauri
ba wai ita jam'iyya ba ne bai da magana, a'a, muna magana abin da ya biyo baya.
Zakari, a ƙarashe domin ka dinga saurara.
yawa,
Farkon tambayan ka wani sa'in ba a kai nake fara ba da amsa ba.
Sai Babu laifi, ina jin ka.
ka bar ni in zo tukuna. Na zo daga man Sama'ila domin ya yadda da irin, amma bai masa kyau ba. Wannan daidai ne. Ya yadda da sakamako bai masa kyau ba. Domin da akwai abubuwan da yake ganin cewa ba a yi gaskiya a kai ba.
Magana muke
yi. Ba a yi kuma adalci a kai ba. Wannan ina cikin yanayin décision ɗinsa.
Magana muke
yi. Yanzu me abin da ya fi zai kawo maka bayani a note circulaire ɗin président national mu ya nuna yadda za a fifita, a fi tura samari a duk wani instance ɗin jam'iyyar. Shi yasa nake kawo maka cewa da ba don shi ya je takara wata da ba za ka rasa shi a bureau ɗin RDPC ba. Don shi ya je takara ne a ƙunshi. Amma kaga da akwai samari da suke cikin masu wasu shekarunsa, wasu masu wani sukan ɗara shi da kaɗan suke cikin RDPC. An ƙara mata uku yanzu. Même chose ne a duk ƙasar jam'iyyar mu. Tun daga sous-section ya zo comité de base ya je cellule. Tsari ne da aka yi wanda zai sa jam'iyya ya sake ƙarfi, domin jam'iyyar mu ƙarfinta yanzu abin da mai ƙasa ya ga, président national mu ya hanga, dole ne samari da mata, domin su ne suka fi yawa. Mu nan ba mu da yawa, mun kusan tafiya. To shi yasa kaga wannan canji ɗin ya zo, ko da yake ba wani canjin da za a yi ba yi kuka ba, ba a samu waɗansu kuskure kurakurai a gefe ba. Kuma kamar da ya faɗi ne, duk wannan abin da kuke gani na ga kamar da yake ce babu trois courants, duk manyan jam'iyya wannan kai nazarin su, za ka ga ko a manyan jam'iyyun ƙasashen Turai za ka samu cewa courant ukun nan suna exister. Dole ne ka samu irin, amma daga baya in aka zo wajen finish sai ka ga courant biyu za su yi haɗuwa domin su yaƙi wancan conservateur. Domin me? Ba yanzu fen da muke yi nan duk jam'iyyu ba sa son conservateur, masu riƙe, ya ake kira ma ne, su yi, wato ba sa son abu ya canju. Masu son a canju da masu son abu ya abin nan, su suna bin sa suna haɗuwa. To kaga yana cikin irin abubuwan. Zancen rikicin da yake fitowa kuma a jam'iyya, mu gane abu da na sake dawowa domin na ga duk akan wannan kuke magana. Jam'iyya in ba ta isa jam'iyya ba za ta tashi hankali ba.
Har kai ga irin, har kai ga Har kai ga haka.
Gaya maka nake yi. A manyan ƙasashen demokrasiya ka yi bincike, ana kokuwa.
Ba yaƙi neman wurin zama wurin cin abinci ba ne kamar Ismaila ya ce.
Ji.
Domin Ismaila ya yi bayani akai. Ya ce kuna neman
Ba wani wanda bai neman cin abinci. Ina so mu gane. Ba wani wanda zai ce maka jam'iyya ta ba na neman cin abinci ba, ƙarya yake. Inda ba don haka ba, wasu jam'iyya ba za su shiga gwamnati
ba. Jam'iyya ba neman taimakawa mutane ba ne ko
kuma neman cin abinci? Bari ne sauka tukuna, bari ne sauka.
Ina jin ka, Alhaji.
Duk wani in dai kai jam'iyyarka na taimakawa al'umma ne, in aka kira ka shiga gwamnati ba za ka shiga ba. Domin ba za ka yi siyasanka ba Ka gane? Siyasar duk wani wanda yake cikin gwamnatin Paul Biya, siyasar RDPC yake yi. Domin mu ne majority. Mu muka da plan campaign mu aka zaɓe mu. To ka zo da naka jam'iyyan, wani siyasa za ka kawo a ciki? Sai ka tafi yadda muka yi tsari, yadda siyasa.
Ka bi sahu.
A ka bi sahu. Isa mu dinga haƙuri, mu tafi abu yadda take. Wani surutu a Plateau, wani nuna cewa duk wannan bata taso ba. Manyan jam'iyyu, na gaya muku, ran da su wa'annan sabon wannan mai yau shiga jam'iyya 25, ran da ƙarshen jam'iyyar shi na Issa Tchiroma za su yi congrès, in ba a yi tashin hankali ba, ba su isa jam'iyya ba. Gaya maka nake yi, in ka lura, ku lura da kyau a Kamaru.
Gidaje.
Ban ne saukan tukuna. Ai domin ba ku da yawa ne, sai ba za ku ƙone gidaje ba. Ba ku isa, ba ku da yawa. Ba za ku kokuwa ba, ba za ku tare hanya ba. Wannan ina cikin Zakari,
Kuma ba su da kuɗi. Kuma ba su da kuɗi. Sise.
Sise.
Kuma ba su da kuɗi.
Wannan ina cikin alamomi na manyan jam'iyyu. Alamomi na manyan jam'iyyu. Za ka samu tashin hankali, za ka samu wanda zai zo ya rufe hanya, za ka samu a assembly ma ana kokuwa a manyan jam'iyyoyi, ba Kamaru ba tukuna. Wannan abubuwa ne wanda yanzu muke shiga abin da muke kira ɗin demokrasiya. Kuma koyanta muke yi. Koyanta muke yi. Domin yau kai inda nawa liberté yake tsayawa, naka nan naka yake somawa. Amma sai in nemi inda nawa ya tsaya, ina so in shiga naka. To kaga ina cikin dole mu koma makaranta. Ku ne gobe za ku koyar da, amma wani surutu ba ku da ƙarfi. Ga magana yanzu ku abin da kuke yi a Marwa Garwa, haka aka ce jam'iyya ta yi.
Ga Bayero ya sa musu hannu.
Ga Bayero ya saka muku hannu. Ku je a hankali. Wato ba wanda bai kuskure. Ina so in muka zo Plateau ba zancen nuna cewa muna da lafazuzzuka masu kyau ba ne. A'a, mu faɗakar da al'umma, mu nuna musu, eh, za a iya yin kuskure a waje kaza, amma kuma a waje kaza an kamanta. Don ba mai yin daidai sai Allah. Kada ka ce kai yanzu a gidanka, siyasa za ka ji a gidanka daidai ne, ƙarya kake. Don da kai sai ka saba wani. To wannan abin jam'iyyar mu ce ta RDPC. Mu kanmu muna kuka da wasu abubuwan da ya gudana a cikin RDPC. Ni lista na ya ci. Amma da akwai abubuwan da na yi kuka da shi.
Musamman ma ana ce maganar kabilancin nan da har ila yau dai.
Mai kabilanci, me yake kawo kabilanci ne? Wato mu kiyaye. Mu kiyaye. Mu muke raba kanmu. Mu wanda muke musulman din, mu muke raba kanmu. Ba ma cunkoso waje ɗaya. Mu yi décider abin da muke so.
Wato alal misali da Ismaila Muhammad bai tsaya takara ba da ya bi sahu shi ma.
Ba ce, ban ce, kafin a zo wannan abin, kafin mu zo wannan matsayin din, dole ne al'ummar mu mu zauna, mu duba mu gani ina intérêt mu yake. Haka manya suke. Ina intérêt mu yake, sai a zauna. Inda intérêt mu yake, mu ce, a in za ku ba mu waje kaza, ko kuma za ku bar mu waje kaza, mu ne za mu kai, mu ne za mu ne tête de liste a waje kaza. Haka ake magana. Haka ake magana. Domin kowa a irin wannan al'amari ƙarfin al'ummarsa yake kawowa. Yau mu kuma a Douala deuxième in ka ga ana maganan zaɓe, al'ummar mu mun fi zaɓe, amma kuma ba ma nan su ne. Mu muke ba da ƙuri'a, mun fi ba kowa ƙuri'a. Kada mutane su kawo ba abin wasa ba ne, mu ne, mu muke statistique. Ba masu zaɓen RDPC a 80% a Douala deuxième île kamar musulmai. Ba wai shauran ba, ana zaɓen shauran, amma mun fi zaɓe. To kaga wannan abin na so mu zauna, mu yi nazari, mu duba ina ne al'ummarmu za su fi, shi a zauna, shi a yi magana. To yau Sama'ila ya yi hakan nan, Sise ya yi can, ni na yi haka, kai ma kai naka. Kaga me a lokacin mun rusa kanmu domin me? Mun rarrabu. Ba za mu yi ƙarfi ba. Sai mu sa mu yi noyau wanda su mu bar zancen wannan ne, vraiment mu duba mu gani abubuwa masu zuwa kamar da waɗannan suka yi sai Ismaila magana. Duk wannan da kaga mouvement ɗin jam'iyyar nan a lokacin ta take. An yi respecting ɗin ƙa'idodin.
Ana hangen zaɓe mai zuwa.
Ai, ita zan zo a ƙa'idodi take. Dole après na gaya maka 5 ans, sauf cas de force majeure kake gani mai ƙasa ya ƙara 1 ou 2 ans.
Tukuna a zo a yi congrès, a yi renouvellement, tukuna a zo a yi congrès. To yanzu kaga wannan zaɓen shi sa kaga yake da impact da yawa. Domin me? Zaɓe ne wanda kamar yadda kundin jam'iyyar mu take, in dai aka sa aka ci gaba da respecter, domin an fara essai wancan karon ba su yi respecter ta yadda ta cancanta ba. Domin base, in ka ga takardun mai ƙasa, c'est la base qui investit. In dai aka bar base ta investi, to jam'iyyar mu ta yi ƙarfi. To amma mutane suna zuwa da irin nasu abin ɗin, sai su yi torpiller ɗin.
Ismaila Muhammad ya ce za a ga wani suna daga Yaoundé yake zuwa, bayan kuma kai kana nan Douala, shi aiko suna daga Yaoundé wanda bai san
ma shi ne ke ce maka ai wato ina cikin kurakuran da dole ne pour 2025 a gyaran sa.
Madalla, Ismaila Muhammad, kai kana baka ga cewa jam'iyya mai mulki RDPC da akwai wasu matsalolin da take kamata a ce ta magance ba? Wala Allah idan aka duba zaɓe mai zuwa zai iya ya kawo mata cikas a tafiyan da ake yi, domin idan ka duba wannan zaɓen da aka yi ya nuna kamar yawanci 'yan jam'iyyar na kokuwa ne, kamar da kace, domin su zauna a wurare, domin an san a wannan wurare ɗin da akwai kuɗi da kuma shauransu, da akwai kuma mukamai wanda za su yi tafiya da al'amuransu ba tare da wata matsala ba har zuwa zaɓe na ƙananan hukumomi da na 'yan majalisu da kuma na ainihin shugaban ƙasa. Kai ka ganin tafiyan in jam'iyya mai mulki kamata a ce ta canza al'amuranta ko kuma a'a, a tafiyan da ake yi ma babu laifi za ta lashe zaɓe mai zuwa? Da yake mun yi magana in Sise Bamanga ya magana in rashin daidaiton kama tsakanin ƙabilu, musamman ma za ga cewa akwai matsalan ƙabilanci da yake cikin wannan jam'iyyar da kuma ya jima yake ciwa mutane tuwo a ƙwarya har ya kai ga ainihin wato kasancewa wani abin alfahari da mutane suke yi da shi. Kai me za ka yi cewa kan wannan al'amari?
Da farko abin da zan iya cewa, Malam Zakari, wato jam'iyyar mu gaskiya ya kamata ta zauna wani lokacin ta gyara al'amuran wannan, saboda abin ya munana wannan lokaci. Na biyu kuma, Malam Zakari, in ka lura za ka fahimci cewa tsawon shekaru 20 da suka gabata jam'iyyar mu na RDPC wato mun dinga wato dogaro ne da wato mutane kimanin miliyan 3 a kowane zaɓe. Ya kasance zaɓen shugaban ƙasa ne ko zaɓen 'yan ƙananan hukumomi ko 'yan majalisa, babu ƙuri'un da muke samu baya keta miliyan 3. Miliyan 3 nan kuma ana kyautata tsammanin cewa duk wanda suke zaɓen jam'iyyar mu, wanda suke ainihin memban mu ne galibin su, shi kuma wanda suke ɗan goya mana baya gefe-gefe. To kaga dukkan goyon bayan jam'iyyar mu wato yana juyawa ne a tsakanin wato memban abin nan RDPC. Galibin 'yan ƙasan Kamaru ma ba su damu da siyasa ba, shi sa ga da yawa ba su zuwa ma zaɓe. To mu ɗin da muke cikin jam'iyya, so da yawa muna wato nuna wato bukatunmu na cewa mu ma, duk da cewa so da yawa mu ma muna wato rayuwar siyasa cikin wannan jam'iyya, ya kamata mu ma ba mu daman hayewa. A ko da yaushe a ce mana a'a, mu jira lokaci na zuwa. To lokaci ya zo da muke tsammanin cewa kila ƙarshen jam'iyyar ya kusa, da kila mu ma ya kamata a ce mu haye wayansu matsaya na abin nan. To shi zama
Ka ce ƙarshen jam'iyyar.
Shine
wato za ta faɗi ne bayan wannan zaɓen, wala Allah shugaban ƙasa bai tsaya ba, wala Allah shugaban ƙasa ko kuma an yi zaɓe shugaban ƙasa bai ci ba, ko kuma a'a bai tsaya ba, an saka wani wanda shi bai lashe wannan zaɓen ba, wanda wata jam'iyya daban wacce za ta zo daga baya za ta lashe wannan zaɓen, domin ka ce mai yiwuwa ne jam'iyyar ta faɗi. Abin da na ji kenan daga baki.
To na ce wato ƙarshen jam'iyyar tana kusa.
Ƙarshen.
Saboda me? Saboda me? Saboda me yau matsayin da rarrabuwan kai ya kai a cikin jam'iyyar mu ya kai ga ana tunanin cewa, muna ganin cewa shugaban ƙasa shi kaɗai ne yake yi haɗa kan mutane, lokacin da baya nan.
Shikenan.
Tarwatsewa jam'iyyar za ta yi. Sa'an nan kuma ana ganin cewa nan da shekara 2025 tsoho ko da yana da rai zai mai wuya ya sake gabatar da kansa. Lokacin da shugaban ƙasa bai gabatar da kansa ba, to a yanayin rarrabuwan kan da ake ciki zai yi wuya jam'iyyar mu ta iya wato, ya zan ce ne, ta iya ci gaba da rayuwa.
Da wannan siyasa da shugaban ƙasa ya sanya.
Sosai.
Kuma da kuka yarda.
Sosai.
Ba za ku yarda ma wani ba.
Sosai. Mafita guda ɗaya ne daman shine mai kamar da shugaban ƙasa ya faɗa. A wannan zaɓe ya kamata a sanya, a ba wanda suke da goyon bayan jama'a daman su haye. Sa'annan kuma shi sa a ƙarshe ya ce a yi sa cikin mutunta demokradiyya. A ƙarshe inda ya ce, saboda wato daɗa jaddada wannan, ya ce duk wanda yake shugabanci a inda aka, wato inda RDPC ta ɓata zaɓe A shekarar zaɓen da ya gabata ba zai gabatar da kansa ba, saboda me? Rashin cin zaɓe yana nuna cewa bai da goyon baya a Sosai.
wannan yanki. Yana cewa ya kasa.
To me kenan? Ana nufin cewa ana son wanda suke da goyon bayan jama'a su za su riƙe madafan iko a cikin wannan jam'iyya.
Domin jam'iyyar ta ci gaba da
haɓaka. Sosai, sosai. To amma sai dai akwai waɗanda suke ganin cewa, kamar yadda na yi ma bayani cewa zaɓen da za a yi shekara 2025 ya kamata a ce su suke da wato riƙe da dukkan waɗansu madafan iko a cikin wannan jam'iyya saboda su ci gaba da gabatar da kansu. Ko da suna da goyon bayan jama'a, ko da ba su da goyon bayan jama'a, ya kamata su ne za su ci gaba da kasancewa nan da su da magoya bayan su. Shi sa ka ga suka yi duk abin da za su iya yi na ganin cewa wannan zaɓen da aka yi ba yi sa cikin dimokuraɗiyya ba da kuma tsarin kamar da shugaban ƙasa ya tabbatar, saboda waɗanda suke da goyon bayan jama'a, jama'a su zo su zaɓe su kuma su su haye. Zan abin da dawo kamar da Alhaji Garba, Alhaji Abubakar ya magana cewa zaɓen da mu muka yi tsakaninmu ne matasa. Eh, tsakaninmu ne matasa muka yi wannan zaɓe inda ni na je saboda OGRDPC ne. Amma kuma a cikin zaɓen matasan akwai enjeu saboda manyan abin da président section da président OF suna buƙatar su samu matashin da su za su iya juya shi saboda su samu matasa a abin a ƙarƙashin su.
Haka ne.
To mu kuma siyasar da muka yi ta yi a Douala 2e nan, saboda mun fahimci cewa duk wanda suke riƙe da madafun iko a jam'iyyar mu da kuma a ƙananan hukumomi ba sa wato nufin kyautatawa matasa.
Haka ne.
Ba sa nufin kyautatawa matasa. Shi sa ka samu a wannan mandat da aka yi nan mu matasa ba mu bari sun tafiyar da mu yadda suke so ba. Shi sa a ƙarshe a zaɓen da aka yi na ƙaramar hukuma, mu matasa muka ɗauki wato yunƙurin kanmu na gabatar da listin mu na matasa, wanda a ƙarshe ya sanya a ƙarshe aka samu wato matasa a conseil municipal, ƙaramar hukumar Douala 2e guda 10, inda ba taɓa samu ba a Douala, saboda mai irin aikin da muka yi. Wannan aikin kuma shi ya saka su suka ƙi wato yarda da a samu matashi ko kuma matasa da za su iya wato tsayi musu tsayayya kamar da muka yi musu. Shi sa aka ɗauko matashin da dukka wato iyakacin wato expérience a parti da ya yi bai fi wata 3 ba.
Wato ya zama, wato kasance ya zama karen farautar irin waɗannan mutane.
Sosai.
Domin bayan zai ce zai musu tawaye.
Ba zai, saboda sosai su suka sa shi a wannan guri. Su suke ba shi abin rayuwa da sauransu. Akwai tambayan da aka yi mini lokacin da na sanya abin nan, cewa aka yi mini, me nake da shi? Aikin me nake yi? Ni ma wa?
Wa tambaye ka wannan?
Baran ba da sunanta, député abin nan Soppo, Madame Soppo.
Douala Bell.
Ban san ba. Soppo Priso. Ita ma tana yin député. Tambayan ta yana da ma'ana. Me kake da shi? Wane ne kai?
Daga ina ka fito?
Daga ina ka fito? Ni ba ɗan kowa ba ne.
Kai Kamaru ne.
Amma mu ne muke abin da muke tsayawa, muke janyo matasa ake zuwa zaɓen su. Amma ba mu da daman saboda mu ba ɗan Soppo Priso ba ne, ba ɗan sarki ba ne, ba ɗan famfu ba ne, ba ɗan abin nan, ban da daman nima in abin nan, ban da komai. Shi wanda suka saka aikin me yake, ba mu san sa yana da kamfani ba, ban taɓa sanin sa ya yi aiki a wani kamfani ba, ba ɗan kasuwa ba ne. Su suke ba shi daman, su suke ba shi abin da yake samu. Me yasa ba za su bar wanda suke da goyon bayan jama'a su ma su haye sannan su ba su daman tafiyar da abubuwan ba?
Za mu dawo gare ka Ismaila Muhammad. Sai za mu dawo gare ka. Sise Bamanga. Ka ji Ismaila Muhammad a matsayinsa na matashi ya nuna ƙorafi, ya nuna ɓacin ransa saboda yadda ake tafiyar da al'amura bai dace a halin yanzu ba. Ya kai ma wani matsayin da ainihin ya bayyana wato ainihin damuwarsa game da yadda ake tafiyar da al'amura a ƙasar Kamaru. Kai me za ka iya cewa kan wannan matsalar?
Zakari Sado, a gaskiya a RDPC ba cin zaɓe, satan zaɓe ake yi. Wannan an san da wannan. Duk matsalolin Kamaru kuma yau nan, duk matsaloli na gaya maka, babu matsala ɗaya da za ka bari, duk RDPC ne kawo mana matsaloli. A gaskiya, don yau in ka duba mutum kamar Samaila, ni tun tashi na gashi nan ba, wato abin amfani ne ma yana nan da ni. Kullum na gan shi, me ma yake nema a RDPC?
Ya je FSN.
Me yake nema a RDPC?
Ko kuma PCRN.
Mu da kaka ga mu kamar ni hakan nan ban shiga RDPC ba. Kai ka san duk manyan RDPC abokanai na ne.
Kuma kuna goyon bayan su ko ita wannan jam'iyyar?
A'a, goyon baya ba hauka ba ne. Ni Bamanga ba na goyon bayan RDPC.
Sai ka fita jam'iyyar.
Ina gaya maka, ina gaya maka.
Sai ka fita
Siyasa na da nake yi, siyasa ba gaskiya ba ne, amma ina ƙoƙari in kawo ɗan gaskiya a ciki.
Idan babu gaskiya, sai ka faɗa, sai ka yi bayani.
Wannan Shugabana ɗan siyasa Issa Tchiroma Bakary, na gaya masa da muka zauna muka tattauna kamun mu yi sayi.
Wannan ba za ta taɓa cire maka wannan ba.
Na ce masa, ya kake so in tafiyar da siyasa? Ya ce min gashi, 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 gashi. Duk matsalolin da nake tuna shi yake tunawa. Amma ya ce mana don Allah, don Annabi, kada mu taɓa tsohon nan. Na ce kada a taɓa tsoho, ya ce min eh.
Wato ka tafi a hankali da
Ya ce in tafi da, na ce to, na ji tsoho na bari. Amma RDPC, 'yan iska, shashashun da suke ciki da shashasha da duk abin da kaci na da bai da kyau, za su same mu hanyar mu. Wanda ya ci OG RDPC a gaban Sama'ila ko kuma wanda aka bashi, na san shi sosai, ɗan uwana ne. Na kira sa, Zakari, na ji daɗin sa. Na ce masa ka san cewa a yau ka ɗauki wani abin da ba musulmi ko kuma ɗan arewa bai taɓa ɗauka a community mu ko?
na Hausa Fulani ba
Na Hausa Fulani ba, ba taɓa ba. Allah ya baka ƙarfin riƙe wannan, amma kada ka yi wasa. Aikin da za ka yi, mu ka yi mana aiki. Kowa yana yin siyasa na sashinsa, su daina zuwa suna mai mutane ƙarya. Mutane suna ci gaba, mu 'yan arewa muna komawa baya. Kana ji ba? Abinda mu muke yi, abinda ni Bamanga yaƙi na nake yi. In ana so a ce ina da ƙabilanci, haka arna suke gaya mini da muke, in muka tafi muna wani magana, a'a, ni nawa siyasa, ina tuna da arewa ne. Eh, ina tuna da arewa. Ya za a yi yau yawan da muke da shi a yau, mun zama dabbobi, ba mu da amfani. Ruwa haka ba mu da shi, sukul ba mu da komai. Ka doma, ka koma, ka je wajen masu mulki yau, ba abin da ba su yi ba, aéroport ma suna ginawa su. Don me yasa? Don ƙasan nan, yadda ƙasan nan ta nuna, dole ne Zakari Sadu za mu je federalism, wato a raba ƙasa ba.
A wato a kware-kware Kowa da ainihin hurumin sa kenan, ko
yanci. Dole ne. Yanzu na son tambaye ka don Allah, don Annabi, in aka raba ƙasa ya ka je federalism, akwai abin da muke da shi? Wannan ne yaƙin mu. Wannan ne yaƙin mu. Shi ne su Garba ba sa so su ji, sai suna ganin mu kamar mu 'yan ta'adda ne. Ku ne 'yan ta'adda.
Ismaila ya ce jam'iyya mai mulki na dab da mutuwa. Ya faɗi, ya ce na dab da mutuwa a zaɓen.
Wannan ko kai dan ba siyasa ba ne, kashi na yi. RDPC ai Paul Biya na yi. RDPC Paul Biya ne. Paul Biya na gama yawo yana mutuwa. Don ko shi ko ni ba mu san gawan fari ba. Yau in Paul Biya baya nan, RDPC ta mutu kenan. Shi sa nake son buɗe ma masu kallon mu Hausa, Fulani, Arewa, Musulmai da Arnan duka, ku buɗe ido. A buɗe ido, tafiyan da muke yanzu nan, a buɗe ido fa. RDPC ba wajen zama ba ne. Sun nuna maku Ismaila ba su son ku daga Yaoundé aka zauna aka aika sunayen mutane. Har inda ake tafiyan nan ba, ya shina, baran kira sunaye ba, ya shina. Akwai wanda ya tsaya takara da mutumin su na Yaoundé, ana son ya aiki yanzu nan. Kasanin naku ku kadai ne? Ka yi faɗi ɗazu ka ce ba mai mu duka abinci muke nema. Eh, muna neman abinci. Kuna so ku ci ku kadai ne? Ku ɗan bayar mana, mu ma mu ɗan ci, mu ɗan taimako. Wani ba ku kuka yi.
Ba mota kake yawo da shi ba?
Ga RDPC ne ya sa mini mota.
Motar Issa Tchiroma ba? Issa Tchiroma ba mota.
RDPC ne ya sa mini mota ko RDPC ne ya sa mini?
RDPC ne.
Wannan kana yin abin da ake kira distraction.
Ba distraction ba ne.
Distraction ake mana mana.
Wallahi kai yaro ne.
Eh, wani ke distraction ake mini. Kana ji ba? A gaskiya wannan ne yaƙin mu. Tafiyan da ake yanzu nan, in ka duba a cikin duk wanda aka yi vote na RDPC, duk ba ai rashin gaskiya ne a ciki, a ciki. Bai gaskiya ko ɗaya ba, bai adalci ko ɗaya ba. Sun duba, amma ina so in gaya maku. Ka san ni ba na so.
Ka gaya wa kanka tukuna.
Ina so in gaya maku, ko ya RDPC.
Zan zo kan Tchiroma.
Ko ya, a'a, Tchiroma ne a gaban ka.
A'a.
Ku dai.
Dan kake maganan Paul
Ka daina yin distraction. Tchiroma ne a gaban ka.
Maganar siyasa ake yi ko ba
siyasa ake yi?
Tchiroma ne a gaban ka. Ina so in gaya maka.
Zan gaya maka, gaya maka, gaya wa Tchiroma.
RDPC inda
kuke nan. Gaya wa Bakary Tchiroma, na san shi ya sani. Gaya maka da ke yi. Shi kanshi siyasa yake yi?
Siyasa yake yi? Haka suke yi, RDPC.
Shi ba azalumi ba ne?
Wannan suke yi.
Gaya maka nake yi, ni ne aiki da shi. Kai baka san shi ba. Kuma shi ya ja mu, ya ne rikita Duwala. In za ku yi magana, ku yi magana, ku dinga
Abin da zan gaya maka, abin da zan gaya maka, a komin a Duwala na biyu, a Duwala na biyu yanzu.
Tchiroma wani misali ne?
In ba ku yi aiki ba, bari Tchiroma ne a gaban ka.
Tchiroma misali ne?
To, zauna ka yi maganar Tchiroma ba.
Ku kiyaye fa.
Alhaji Abubakar.
Ba wani kiyayewa a tafiyan da ake yi. RDPC, ƙarya da kuke ma mutane ya fi, babu respect. Babu respect, wani respect?
Akwai mutumin banza.
A'a, wannan kana da matsala da shi, ka zage shi, ka zage shi, wannan ya gano ka da shi. Ni ne a gaban ka, ba RDPC muke magana.
Gaya maka nake yi.
A'a, ni bai fushi ba, shine yake sai sa zuciya. Ni ban sa zuciya ba, ban sa zuciya ba. Satan da RDPC suke yi, shi muke fitar da fili. Me za ku kiyaye? Ba wani, me za mu kiyaye? Ƙasan nan ba naku ba, ƙasan nan namu ne, yadda muke tunawa. A'a, duniya na kallon mu mana. Duniya na kallon mu. A'a.
Mai gidanku baya sata shi.
Ina magana, ina magana, ku bari Alhaji Abubakar.
magana. Ku kiyaye.
Alhaji Abubakar.
Ka daina profiter de plateau. Kana faɗa abin da a gaya maka nake. An fara ka daina
Ba Ciroma ba ne a gaban ka. Dole ne zai maka magana. Don kai ne a gabana. Kai ne a gabana.
To, kun san cewa haka wannan zauren yake, zauren masu faɗa a ji. A koda yaushe mukan wato kira waɗanda za mu tattauna da su, yakan kasance ba sa da ra'ayoyi guda ɗaya. Kowa yakan ɗauki ra'ayinsa kuma kowa yakan tofa albarkacin bakinsa daidai da dace. A nan dai ina kira dai da mutane da su dinga haƙuri da juna, saboda wannan tattauna da muke yi domin fahimtar da al'umma abubuwan da suke faruwa ne a ƙasashenmu na nahiyar Afirka. Da yake yau mun ɗauko batun ƙasar wato Kamaru, duba da wato matsalar da aka samu na zaɓen cikin gida. To gashi kuma a wannan zauren dai mutane sun haye, musamman ma wato Sise Bamanga da Alhaji Abubakar Garba, wanda nake kira gare su da su kai zuciya nesa, saboda ɗaya muke kuma tsintsiya maɗaurinki ɗaya, ba dama a rarrabu. Saboda wato wannan zauren masu faɗa a ji, talabijin ɗin Hausa Bakwai, talabijin ne wanda muke ba mutane damar wato faɗin albarkacin bakin su akan gaskiya kuma da adalci. Wannan shine. Duk da cewa dai Alhaji Abubakar ya ƙauracewa wannan zauren, to babu laifi, insha Allah za mu ci gaba da tattaunawa kamar da muka saba a koda yaushe, kuma musamman ma a cikin wannan shirin. Nasir Ladan, idan da akwai wato ra'ayi masu kallon mu da sauraro, ko za mu fara ɗauka ko sannan mu dawo mu ci gaba da ainihin tattaunawa tare da
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Hausa Bakwai. To, sannunku da aiki, sannunku da aiki. Muna sauraron ku. Yau kan teburin nan yau kan ya haɗu. To ni game ga wannan maudu'i da kuke, gaskiya cewa ana wani kuce-kuce a jami'a, ni ban ga wani abun mamaki ba, ai ba farkon abu ba ne, wanda ko a masallaci ma malamai na kici-kici, me abun mamaki a ciki? Babu wani abun mamaki. Kun taɓa gani an canja équipe da take gani, za a kawo kawai sababbi wanda an ba su penalty ma kawai su yi rawa su buga baya? Shi yasa aka fi zaɓen wanda suka fi mutane ƙwararru, ko a wasan bol haka ake. Ba za a ɗauko kawai sababbi wanda ba ba san su ba, haka kawai a saka su a yi perdre. Ai galaba ake nema. Kuma bayan haka akwai 'yan adawa da suke infiltrating irin wannan abu, su suke zanga-zanga. Yawancin 'yan MRC ne suke zanga-zanga. Kuma ba Equinoxe, ai photo Equinoxe ma kuke nuna ba. Shi caméra ai ba ko ina yake ɗauka ba. Da zaɓen waje yake. Yanzu kamar mutum da aka nuno shi, wai yana cika su karta, me yake nuna mana cewa wannan yake yi? Babu tabbas a ciki. Wannan haɗe-haɗe ne irin ta 'yan adawa. Shi wato idan an zo a dinga débat, a dinga abu ta gaskiya zahiran, don nuna mutum da yake nuna ce mana cewa ba wani na adawa ba ne a wani waje ya zauna yake yi, ya san cewa ana ɗaukar su foto ya dinga yi. Babu tabbas a ciki, ba abun da ya nuna mana cewa ga kartan RDP, ga kartan wane ne ke saka kaza kaza, babu shi. Da kuma shi Bamanga da yake ta wani surutai ai waye waye, yawanci duk jam'iyya kalilan shi ne, ba RDPC kadai ba ne, ba RDPC ba ne. Kuma muna son an zo a dinga débat constructif, a daina kamo nan a kamo nan, a tsaya kamar yadda Zakari Sadu ya tsara, a bi wannan. Amma ba zuwa ana ta sauri ana neman zage-zage ba, a dinga abu constructif. Kuma duk wani abu ba a jituwa, to shi an samu matsala. Ai ko a masarautar mu ma an zo naɗa sarki ko wani abu, ana samun irin wannan zanga. Ba sabon abu ba ne, ko a Makka ana wannan. Kuma ba a changer équipe qui gagne, wannan ku sa a kan ku, za a ɗauko sabon ɗan wasa haka kawai, ihun mutane ma kawai tsorata shi RDP na ci ba. To daga ina gaishe ku, ina gaishe ku, Garba, ina gaishe ka. Fata abu na Hassan Aloga daga Libreville kenan. Ina gaida Zakari Sadu da babban mai gida Abdullahi Sadu. Ku huta lafiya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, dan uwa mai tsada. Na mun gode sosai, Allah saka da alheri da wannan shawara da ka kawo ko. Duk da cewa dai kowane wato shiri ko gidan talabijin ana samun ire-iren waɗannan abubuwan, sai dai kawai ya kamata a dinga cewa ana kai zuciya nesa. To wannan shine. Madalla, za mu ci gaba, Ismaila. Wannan
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gidan TV Hausa Bakwai. Da fatan kuna lafiya. Muna jin daɗin shirye-shiryen. Allah ya yi muku jagoranci.
Madalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Zakari Sa'adu da 'yan siyasan da ke cikin gida, muna muku barka da wannan lokaci. Sunana Imrana Bala Bako daga tsakiyar garin Bako da ke arewacin Ghana. Malam Zakari Sa'adu, ya kamata ka bari mutanen da suke magana cikin studio su tuna cewa duniya ke kallon su, amma yadda suke gudanar da muhawarar nan gaskiya bai yi ba. Ya kamata su sake sabon salo, domin wannan shiri kuna yi ne domin ku faɗakar da al'umma. To amma lokacin da kuka fara tada zuciya a cikin studio, mu masu kallo gaskiya bai mana daɗi. Da fatan za a yi gyara, kuma mu dama mu 'yan siyasa mun san abin da kuke yi. Kun zauna cikin studio ku yi faɗa da juna, ku yi maganganu da juna, amma da kun fita bakin studio ku da juna kuke harka da juna, kuma kuna shiga ko ina. Mu talakawa shi ku bar mu da rigima, amma mu mun tun riga mun ɗago ku domin me? An tun sha mu ko mun warke, mun fahimce ku yadda kuke tafiyar da siyasar ku. A yi adalci, ku yi gaskiya, ku bar zuciya cikin studio, baya mana daɗi. Assalamu alaikum, Imrana Bala Ahmad daga Bako, daga tsakiyar garin Bako da ke arewacin Ghana.
To madalla, jama'a masu kallo da sauraro, za ku iya ci gaba da aiko mana ra'ayoyinku game da wannan batun da muke tattaunawa, batun da ya danganci wato siyasar ƙasar Kamaru, musamman ma ɓangaren jam'iyya mai mulki wato RDPC kenan. Kun san cewa a ranar Litinin ta gabata dai Ita wannan jam'iyyar ko kuma makon da ya gabata tsakanin ranar Asabar zuwa da Lahadi su gudanar da wato zaɓe na wato cikin gida, wato al'amarin da ya kai ga wasu daga cikin ita wannan jam'iyyar nuna ƙorafe-ƙorafensu da nuna ɓacin ransu, wasu ma suka fito kan titi domin gudanar da zanga-zanga, wasu kuma suka ɗauki wato lashe takobin cewa sai sun mayar da martani, lamarin da ya kai ga wato ƙona ainihin gidan ƙaramin magajin gari nan ƙasar Kamaru, wasu da dama kuma sun wato kai ga wato kamawa da hannu. Al'amuran lamarin da ya kai ga wato a ƙasar Kamaru kafafen yaɗa labarai wato fitar da wasu wato muhawarori da kuma tattaunawa game da wannan matsala da yake ita jam'iyya mai mulki, jam'iyyar RDPC, jam'iyya ce wacce take tafiyar da wannan ƙasa, kuma duk abin da ya faru ga ita wannan jam'iyyar dai ana alfahari da ita wannan jam'iyyar da yake ita ce akan gaba na tafiyar da siyasar ƙasar Kamaru. Shi yasa mu ma Hausa Bakwai a nan muka fito da wannan batun domin a tattauna yadda za a yi a magance wannan matsalar, kuma da dama daga cikin 'yan uwa sun samu wato kujeru a wannan wato zaɓen da aka yi, wasu kuma ba su samu wannan kujerun ba, duk da cewa da akwai Ismaila Muhammad wanda shi ma ya tsaya takara na wato shugabanci na reshen ainihin wato ɓangaren matasa na ita wannan jam'iyyar. Ismaila Muhammad, a tafiyar da ake yi yanzu, ya kake ganin domin RDPC ta dawo da martabarta, ta dawo da yadda take tafiya da lamuranta a tun farko lokacin wato yau sama da shekaru 10 ko ƙasa da haka a yanzu, domin ka yi wani magana da yake jan hankulan jama'a, kace RDPC idan ta ci gaba da haka tana tafiya ne wato kamar nan da lokaci kaɗan ba za ta iya tafiyar da al'amuranta ba, da yake shugaban ƙasa da yake komai shi ne komai, wannan shi ya kama wannan ita jam'iyyar a hannu yayin da baya nan. To me kamar wuya ne a ce ita wannan jam'iyyar za ta ci gaba da ainihin wato tafiyar da al'amuranta kamar da aka saba? Ana gani kamar da dama ma za su ƙaurace ma wannan jam'iyyar domin shiga wasu jam'iyyun wanda ana ganin cewa ita wannan jam'iyyar za ta mutu kamar da kace ɗazu. Kai, ya za a yi a magance wannan matsalar?
To, magance matsalan shine da farko shugaban ƙasa shi Paul Biya, wanda yake shine shugaban wannan jam'iyya, da yake a halin yanzu shi kaɗai ne yake iya haɗa kan mutane a cikin wannan jam'iyyar. Kamar yadda na ce, da zai bar fagen siyasa, zai wuya a cewa RDPC, zai wuya RDPC ta ci gaba da kasancewa jam'iyya mai ƙarfi a ƙasar Kamaru, saboda kowa ma zai nemi hanyar shi da sauransu. To kaga shi kaɗai ne zai iya fitowa ya tsaya ya ɗauki wasu matakai da zai sake dawo wa wannan jam'iyya da martabanta, musamman kaga kamar wannan zaɓen da aka yi. Matukan shi shugaban ƙasa bai fito ya ɗauki matakai da zai iya wala Allah ko ya dakatar da zaɓen ko kuma abin nan, rarrabuwan kan zai ci gaba da tabbata. Saboda shi kansa na tabbata kansa ya san cewa a halin yanzu wannan rarrabuwan kai ya kai wata matsayi a cikin jam'iyyar. Shi sa ko lokacin zaɓen shugaban ƙasa an ka lura ga cewa lokacin da ya kamfansa bai dogaro zuwa ga da wannan jam'iyya namu ba. Wato a lokacin kamfansa buɗa ya faɗaɗa abin saboda ya zama to wato babban rassemblement ne. Saboda ya san cewa a cikin jam'iyyan akwai matsaloli, akwai rarrabuwan kai da zai dogara zuwa ga jam'iyyar ne kaɗai za a iya samun matsala. A ƙaramar hukumar Douala Deuxième nan kansa mun san cewa akwai lokacin da a shekarar zaɓen 2011 ne ita wannan shugaban ƙaramar hukuma zamanin élection présidentielle ta ce ita ba za ta yi campaign ba, ta je ta zauna a gidanta ta bar abin nan. To kaga wato wannan yana nuna cewa mutane da yawa suna militer a cikin RDPC ne ba don wato intérêt ita jam'iyyar kanta ba.
Ba wai son jam'iyyar suke ba, kishin jam'iyyar
sosai sosai. Lokacin da ya kasance zaɓe ne da zaɓen da wato bai gani kujeran matsayinsu ba, ba sa ba da wani himma na ganin cewa jam'iyya ta yi nasara. Amma ya gani wato abu ne na karan kansu ko kuma intérêt personnel su, wato kowa na tasowa ya iya abin da zai iya, ko da maguɗi ne na ganin cewa ya ci gaba da abin nan. To kenan wato ina so nuna maka wato inda rarrabuwan kai ya kai, rarrabuwan kai da son kai ya kai a cikin wannan jam'iyyar mu da a halin yanzu gaskiya ba shugaban ƙasa ba ne ya tashi ya tsaya ya sai wayansu, ya sake fasali, ya sake fasali, ya ɗauki wasu matakai masu ƙarfi, gaskiya ba na tsammanin wannan jam'iyyar mu za ta kai labari a shekaru masu zuwa, musamman zaɓen shekara 2025 mai zuwa, saboda gaskiya
Rabuwan kan ya kai makura.
Rabon kai ya kai makura, kamar da Ismaila Muhammad ya ce. Sisi Bamanga, a matsayinka na ɗan siyasa, ya kai ga gani ya cancanta a ce shugaban ƙasa ya tafiyar da al'amura, musamman na ita wannan jam'iyya mai mulki, domin ko da baya nan ya ta kasance tana ci gaba? Domin yawancin jam'iyyoyin idan ka duba sun sanja ainihin shugabanni, amma duk dai suna nan. Kuma idan ka duba yawancin jam'iyyun ma a ƙasashen mu na Kamaru, idan ka duba ko da na adawan ne, za ka cewa shugabannin su ne akan gaba har yanzu. Wato kamar dai suna tafiya da al'amura kamar yadda ake tafiyar da Kamaru. Idan ka duba UNDP, idan ka duba SDF, idan ka duba, idan ka duba, idan ka duba har ita kanta LNSS ne, har yanzu shugabanni wannan su ne suka ƙirƙiro kuma su ne suka kan wannan madafun iko. Baga cewa ya cancanta a ce su kansu shugabannin jam'iyyun sun duba yanzu za su tafiya da al'amura ba, saboda kar jam'iyya nan da wasu lokuta kaɗan ba za a same su ba kamar jam'iyya mai mulki na RDPC. Mai shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya cancanta yi domin kar wannan jam'iyyar ta gama yawo bayan baya nan?
A gaskiya, Zakari Sadu, in ka duba yadda siyasa yake tafiya a ƙasan Cameroon, in ka duba, wato gaskiya yau ina jin daɗi, wato ɗan RDPC ne a Plateau ya yi magana ne. A tafiyan da ake nan ba wai sai kai ɗan siyasa ba ne. In ka duba RDPC yanzu, shugaba mai ƙasa Paul Biya ne. Shi ne kawai yake nan mutum da yake haɗa kai. Don ka duba kashi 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 ya fi 20, ya fi 30 a cikin RDPC. In ka duba a wannan zaɓen da ake yi nan, masu dambe a cikin RDPC ai ba wani mutum ba ne, ba bako ba ne ai. Wannan su ne tsakanin suna dambe. Amma gaskiya mu a matsayin mu 'yan faɗaji, 'yan adawa, 'yan masu gani da kuma muna siyasa ƙasan Kamaru, abin da muke fara so, muna so wato gaskiya wanda suka kawo iskanci, wanda suka yi barna a wannan zaɓen nan, gaskiya 'yan RDPC, manyan shugaban masu tafiyar da RDPC su yi masu sanction.
Wato za a iya hukunta su ko?
A hukunta su.
Ko a dakatar da su, abu dai kamar
A'a, a hukunta su. Kaga su yi barna da yawa fa. Barna sun yi da yawa sosai. Sun ƙona gidaje, sun ƙona motoci, sun yi fashi kai, aka shiga har aka shiga tsubu. Ba ka yi yau da safen nan. Don ka mance baka yi maganan wannan ba, shashin Bangante da safe aka zo aka samu kaji da manja da bunsuru, wane ne abin nan a kofan, ban san ya suke kiran maison de parti.
Gidan jama'a.
Gidan jama'a su na RDPC ba, ka gane ba? Wato dan Nyat, wato Nyat shi wato mai shugaban Sena a Cameroon, ɗansa da ya zo da safe, wato abin magana ma bai da shi. Kaga inda siyasa ƙasan Cameroon ya kai mutane kenan. In ka duba kuma duk RDPC kuma yaƙi kuma da muke yi, Zakari Sadu, da muke kullum har kana ji a yau hakan nan. Na san cewa a yau a tafin da nake nan, kada ka damu, mutum kaman Bamanga yana damu mutane. Don har dai yau nan na tashi na soma fara, na girma, na zama abin da na zama. Yau na tafiya gidan ministan buga in je in gaya mashi abu. Ba mutum ba ne ya kai ni. Kaga wannan zai kawo kishi, zai kawo abubuwa da yawa. A gaskiya nake gaya maka wannan mun shi, amma mun yi dogara da Allah. Kuma aikina da nake yi, ina so mu samu su Bamanga duk abin da ake wannan nake. Kuma in muka zo muka tsaya ta muka samu abu, mu yi ƙoƙari mu yi ma namu aiki. Gashi Sama'ila yana na gabana. Sama'ila, ban taɓa samun matsala da kai ba. Ran zaɓe gashi nan ban zo na baka, na gaishe ka, na ce maka Allah ya baka sa'a ba. Don wannan muke so. Yanzu matsalan da yake a cikin RDPC menene? Mutum kamar Sama'ila da muka san ƙarfinsa da matasa a cikin Douala deuxième. Kaga a manyan RDPC ba su so shi ba. Ba su son shi. Allah ya sa shi mutum ne wato yana da sanyin hankali, yana da sanyin zuciya, baya son tashin hankali.
Bai fito ya yi zanga-zanga ba.
Baya son zanga-zanga. Da yana son zanga-zanga, da yau a ina za a tsaya? To a waɗansu wurare da mutane da tunanin da suka bayar ba su yarda kamar Sama'ila su yi dogara da Allah ba.
ba su yarda da haka
A wannan aka yi barna a Guider, har wuƙaƙe aka fitar. Sun kira ni ƙarfe 2 suka kira ni. Bamanga, ga abin da ake ciki, ciki, ciki. Na ce abin da za ku duka ku yi haƙuri. Kuma wane ne mu da mu ake haɗawa? To wannan ne kaga yake kawo matsala. Ni abin da nake son gaya mutane, na ɗaya tukuna a hukunta wanda suka yi wannan barna, Zakari Sadu, don ƙasa ce ƙasa mai doka wannan Kamaru. Na biyu kuma duk wanda suke fushi da aka nuna masu cewa Garau garau ba son su a RDPC, su fita su je su samu wani jam'iyya mana.
Ba za ka ce musu yi haƙuri su zauna ba?
A'a, wani haƙuri za su yi inda ni ni inda nake aka ce min ba so na.
Wani kala kala ga Ismaila Kamar wuya ne a ce ya bar jam'iyya.
A'a, ban ce mashi ya bari ba, ya zauna ya duba, don siyasan da muke a gaskiya, Zakari Sadu, sai kana na takara kana samu za ka iya taimako. A gaskiya ka gaya mutane babu, na ce maka siyasa ba ƙarya ba ne, sai dai ka samu makaryata masu yin siyasa.
Ana ce wai mai shiga siyasa sai mai hali. Domin idan ka duba maganganun da Ismaila, domin maganganun da Ismaila an tambaye shi kai wane ne kai, dan waye kai, ina kake aiki,
Zakari Sado, Zakari Sado, Zakari Sado, Zakari Sado, Zakari Sado, ina son tambaye ka, ina son tambaye ka don Allah don Annabi, na son tambaye ka gaskiya, ni da na fara siyasa mutum ne ya saka ni a ciki? Ba mutum ba ne ya saka ni a siyasa. Han gaya maka, na kuma nanata maka abin da ya shigar da ni siyasa menene. Zaɓen da ya wuce na ƙananan da manyan majalisoci, muka tsaya hakan nan a Douala Deuxième a namu jiya, haka ake kira Namu reshi.
Na kore shi.
Mu ne musulmai muka 'yan arewa 'Yan arewa ba na so ma
Muka fi yawa. 'Yan arewa.
Masu kallo sai su yafe ni a Hausa nan.
Babu laifi.
Ƙoƙari nake, wato mu ne 'yan arewa muka fi yawa in ka ɗauka ƙasan Cameroon ko kuma ma a jiyanmu, A reshinmu, amma mu ne kuma a baya.
A reshen. Haji Abubakar ma ya faɗa, ya ce ku ga fi zaɓe.
Don me yasa? Na duba na ga ba a tsaya takara ka babu ɗan arewa ko ɗaya da ya tsaya, Zakari Sadu. Na ce a'a, me nake yi? Sai na ce ni da kaina hannu na hanya na tashi na ce zan yi siyasa. Kuma siyasan da nake, ba na yin siyasa don in zagi mutum, ba na yin siyasa don in cima mutum mutunci ko kuma in damu mutum. Kuma alhamdulillah yau ba wanda ya sani, yau kai mai ka je ka gani a arewa da na tafi Yaoundé, ba ministan da bai san da na shiga na gaishe. Me suke gaya mana? Suka gaya mana wallahi tallahi ƙasan Kamaru yana da bukatan matasa kaman ku. Yaƙi na da ni nake yi Bamanga ba wai ni zan sanja ba, baran sanja komai ba. Duk inda matasa suke kamar su Ismaila, su Bamanga, su zama su Ismaila, su zama su Bamanga, wannan ne yaƙi mu. Kuma inda mu in muna na siyasa, Zakari Sadu, har dai ba su a bar mu. Yanda nake yi wa FSNC kamun yi sayi da Minista Tchiroma, na ba shi matsayoyin abin da nake so, abin da muke buƙata. Ya gaya min don Allah don Annabi, shugaba mai ƙasa Paul Biya, kada ka taɓa shi. Na ce eh, na ji, baran taɓa shi ba. Ya ce mini kada ka taɓa 'yan RDPC. Na ce mashi wannan baran taɓa.
Amma to maka taɓa
A na ce a ina gaya maka, na ce masa 'yan RDPC kam zan taɓa su. Don me yasa, Zakari Sadu, a gaskiya ga masu kallon mu yau da za ce gobe akwai takara, 'yan RDPC za su tsaya, zan tsaya. Ban san ko kana ji ba.
Za ku yi gaba da gaba.
Za mu yi gaba da gaba. Kuma sai na ɗauki abu ne na zama mutum a takara da na tsaya zan iya taimakon al'umma. Kada ma mutane ƙarya.
Haka ne. Za mu dawo gare ka insha Allah. Na san da akwai ƙarshen bidiyon ko za ka sanya mana mu je mu ga abin da ya faru a arewa mai nisa nake gani. Wannan a yayin bayan zaɓe.
Usman Lamɗo hokki mo lamba QG on, jotta kam ɓe ɗo wadda liste. Mais ça passe, j'ai appelé aussi. Ɓe dilli waddugo vraie liste.
Ɓe ɗo wadda vraie liste, mais dans le processus là, on a le processus.
Qu'est-ce qu'on appelle vraie liste?
On attend
un faussaire comme ça. Monsieur, parlez, mais n'insultez pas.
La liste là.
Un faussaire comme ça.
Vous êtes papier là. Je suis là, vous êtes là, vous êtes Quand vous
Vous le Monsieur,
respectez-vous.
Vous croyez où? On a tout fait pour vous.
Dai a arewa mai nisa ya faru, wato lokacin zaɓe, maganar da muke yi kenan. To kun ga cewa waɗannan mutane suka yi tashin hankali tsakanin su dai a 'yan jam'iyya wato mai mulki kenan na RDPC, wato a kowace jiha an samu ire-iren waɗannan matsalolin. A wasu jihohin ma da akwai waɗanda suka ainihin rusa akwatunan zaɓe, suka fasa saboda ba sa buƙatar cewa ci gaba da ainihin zaɓe, lamarin da ya kai ga ainihin ƙoƙari da kawo wani sabon akwati da kuma ci gaba da zaɓe. Shi ne kuke gani a akwatin TV naku, wato a lamarin ya kai wato makura. To wannan shine, wasu za su iya gani kamar wato zaɓen shugaban ƙasa ne kuma ƙananan hukumomi kuma 'yan majalisu. A'a, wannan zaɓe ne na 'yan cikin gida kawai. Ya kuma za a ce idan zaɓe ne na manya-manyan ya zai kasance? To wannan shine. So za mu ci gaba da ɗaukar ra'ayi masu kallon mu da sauraro, sannan mu dawo mu ɗora kan shirin da muke ciki.
Assalamu alaikum, Malam Awal. Ni da zai muku siyasa wasa ce. A yi ta hankuri da juna, a yi lafiya, a ƙare lafiya. Wanda ya ci a bar hankuri a bar shi shi. Shi kuma ga yawan kawai gobe shi kuma da ci a samu gyara. Ya su kwanta hankalin su haya, siyasa wasa ce. Siyasa wasa ce, a bar faɗa. Ana muku wasa yi masu Allah sa a yi lafiya, a ƙare lafiya. Wani ƙone-ƙone bai da wani alheri ba da aka mai ƙasa wa gaba ba. Bai da muku wata a yi masha Allah. A ta hankuri da juna, masha Allah, a lafiya a zauna lafiya. In ƙasa da aka yi ma aiki kowa shi ƙoƙari abin da yamma ka aiki ba ne lokacin saukar ka yi ka saukar ka ba wani shi aiki. To yana muku fata ne alheri. Ni ne Abubakar ɗan Nijar, a ta hankuri, siyasa wasa ce kawai, ra'ayi ne.
To Malam Abubakar, kamar da kace siyasa wasa ce, ra'ayi ne, to akan haka za mu ɗauka ko yayi kyau.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraron al'umma, sannunku da aiki. Ya gida, ya jama'a, ya aiki, lafiya dai ko? To madalla. Gaskiya fi sabilillahi wannan samarin wanda yake magana yana cin mutuncin wannan dattijon, gaskiya ko ba da siyasa ba ya kamata a ce wannan ya girme ka, ya aihe ka ko ya zamo maka kaka ma. To kaga ka tsaya kana cin mutuncinsa a idon duniya, to gaskiya fi sabilillahi bai yi ba. Siyasa ma da kake yi, yaushe yaushe ka zo siyasa?
To wannan shine, jama'a su sauraro, idan za mu tattauna shi mu akan batun da muke ciki ko? Yawwa, wannan shine, madalla, mu ci gaba.
Oui, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai, na kuma dawowa daga nan Libreville, Hassan Aloga Bagobiri daga Libreville. Wato shi wannan Sama'ila wato ya a cikin fishi yake wannan maganar nashi, kuma a gaskiya bai ci ya zo yana kushe jam'iyyarsa domin bai yi galaba ba, har ya ce ƙarshen jam'iyyarsa kenan wane. Ni ina ganin zai dawo cikin hayyacinsa. A yanzu ba inda yake, ya riga yana nan da shi daga kaga fuskansa ma wato rikici ma yake da shi. Abin da ya manta, ya manta cewa su RDPC a ka'ida nasu shirin jam'iyyarsu akwai ka'ida wanda nasu musamman wani abubuwan daga Yaoundé ake, ba farko ba ne, haka yana rubuce ma a cikin ka'idarsu. Ana zaɓe, in aka ga wanda ya cancanta ana ba da izini. Wannan ba farkon abu ne, haka yake wannan. To bayan haka Abdullahi Sadu Zakari, don Allah su 'yan abu da sun zo ku dinga ba su ka'ida, a dinga haƙuri, a daina zage-zage, an zo a dinga yin komai a nitse, domin shi Hausa Bakwai nan wallahi Zakari Sadu duk duniya ake jin ku. Yanzu haka maganar da nake maka nan, a unguwan da nake mutane sun fi 300, duk na zagaya kowa tashansa Hausa Bakwai yake, duk Hausawan Libreville kai har da na sauran ƙauyuka da sauransu. Don Allah Abdullahi sai ku dinga yi mana invite mutane nutsatsu don Allah. To a dinga haƙuri, a dinga haƙuri. Ku ai ba kwa da laifi, ko gidan rediyo ba kwa da laifi, Zakari Sadu invité ne. To Allah sai ku da haƙuri, Abdullahi sai ku yi haƙuri da su, amma ku dinga tace mutane kafin ku kawo su. Bamanga kuma a dinga ba shi conseil in ya zo ya dinga nutsuwa don Allah, ya dinga nutsuwa, ya daina zage-zage. To Zakari Sadu, abin da zan iya cewa kenan. Hassan Aloga Bagobiri daga Libreville. Sai an jima kusa Zakari Sa'adu.
Assalamu alaikum, Malam Zakari Sa'adu, Imran Madaha Bawku na sake dawowa. A gaskiya wannan bidiyo da kuka sa yanzu inda muke gani kamar 'yan siyasa suna dambe da juna, wannan abin Allah wadai ne. Domin wa'yanga mutanen da suke ganin su ko muke gani suna faɗa da juna, ba ɗayansu da yake da niyyar ya tsaya ya yi ma talakawa aiki. Suna faɗa ne don aljifinsu, ba suna yi ne saboda talakawa. Kuma sai siyasa na ƙarya suke yi, ba suna yi ne saboda talakawa ba. Saboda shi ya kamata a ce wannan wuri zaɓen wajen ya kamata a sauke shi domin babu adalci. Bidiyon farkon da kuka fara kuka sa, mun ga wani na ɗaukan kuri'a yana sa cikin adakan kada kuri'a. Wannan duka ba daidai ba ne. Ya kamata a sauke wannan zaɓuɓɓuka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam Imrana Madaha Bawku daga Ghana. Na gaba Nasir Ladan. To madalla jama'a masu kallo da sauraro, saura mana 'yan mintuna kaɗan mu karkare wannan zauren na masu faɗa a ji. Har ila yau dai za mu ci gaba da ainihin tattaunawa game da batun da muke ciki na wato zaɓen cikin gida na ita jam'iyya mai mulki wato RDPC kenan ko CPDM, lamarin da ya kawo ɓacin rai a kuma a gaban duniya, da yake yawancin gidajen talabijin ɗin a ƙasar Kamaru dai sun yaɗa wato wannan matsalar da ya faru tsakanin wato 'yan cikin gidan na wato RDPC. Kuma kun san wannan zaɓen an yi zaɓe na jihohin ƙasar Kamaru 10 domin sabunta al'amuran ita wannan jam'iyyar, inda kowa da kowa yake buƙatar shi ma kasancewarsa a cikin wato wasu madafun iko, daga matasa, ɓangaren mata da kuma ɓangaren manya da kuma wato su kansu wato jigajigan. To wannan shine, kuma wannan lamarin ya janyo wato cece-kuce tsakanin 'ya'yan wannan jam'iyyar, lamarin da ya kai ga wato bidiyon da muka sanya kuka gani yadda suke wato tashin hankali tsakanin su, har ya kai ga wasu amfani da magungunan wato gargajiya domin yi wa wato wasu ƙeta da dai sauransu. Kuma a halin da ake tafiya da akwai wasu wuraren ma da aka ƙona gidajen ƙananan wato magadan gari. Kun ga abu ne da gaskiya dole ne mu Hausa Bakwai mu fito mu yi bayani akai, menene kai ga haka, mecece matsala. Wannan shine. Bismillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya sunanka, daga ina kake kira?
Lafiya lau, ina gajiya, ya aiki?
Lafiya lau, mun gode Allah. Ya sunanka dan uwa? Daga ina kake kira?
Muhammad Tukur ne Bana daga Maiganga.
Muhammad Tukur daga Maiganga, bismillah, muna jin ka. Me za ka yi cewa?
Ina kira game da bidiyon da aka nuna nan ne na 'yan fati ɗaya masu kokowa tsakaninsu. Ni a ganina ina ganin rashin fahimtar juna ne tsakaninsu, rashin shiri ne, suna fati ɗaya amma ba shiri tsakaninsu. To kuma kar a kawar da batun kabilanci ma daga ciki. Ya kamata manyan RDPC na Maiganga su haɗa kansu su samu a ja hankalin Kamaru duk ya dawo guda ɗaya. Shi ne kawai nake so in faɗa game da wannan al'amari. A sa haƙuri a gaba. To, sai an jima, a huta lafiya.
To, madalla. To, madalla dan uwa, mun gode sosai. Insha Allah dai za a ci gaba da tattaunawa game da wato wannan batun mai muhimmanci, batun da ya jawo hankulan jama'a, ya kai ga hankulan su tashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan ku da shirye-shiryen nan, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Sunana Muhammad Sani Abdullahi daga Najeriya.
Gaskiya wannan shirin naku yana burge ni sosai da sosai, kuma ina yi wa manyan baƙi fatan alkhairi, fatan za a samu nasara a cikin wannan shirin da ake na program ɗin nan.
To madalla dan uwa, mun gode sosai ko?
Hello.
Alo, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam.
Barka dai dan uwa, ya sunanka, daga ina kake kira?
Hakuri, ina kira da Accra, Ghana.
Daga ina?
Daga
To nake ga network na damu, bismillah muna jinka.
Ok, sai ce wannan zaɓen cikin gida ne, internal abin nan, tsakanin jam'iyya ne suka je suka yi wannan jefa kuri'a, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Yawwa, kaga sai ce Afirka mu wannan democracy da muke ya ce yanzu muke da a dole sai ce ko babu shakka irin wannan ƙananan rashin da turanci abin da fahimtar juna dole ya faru. Ka fahimce ni? Domin ko nan a Ghana in za mu je mu zaɓe internal ko zaɓe za mu zaɓi shugabanni da za su zaɓi jam'iyya, wani abu haka ta faru ba. To in ya faru ana tsayawa kai sai a gyara abin.
To mana tafi jama'a su kula sauraro dai, mun buƙaci cewa idan da akwai bayanan da za ku yi, kamata ya ce kun turo sautukan ku a nan lokaci kaɗan. Nasir Ladan zai sanya wannan lambar da za ku iya turo wato ra'ayoyinku da za a saurara ba tare da wata matsala ba, da yake idan kuna kira ana samun ɗan matsala saboda a gaskiya wasu lokutan hanyar network na damu. Wannan shine, kuma idan kun same mu to alhamdulillah, ba ku same mu kuma to babu laifi. To wannan shine, za mu ci gaba ko Malam Liman? To madalla, auto na ji muryan Adamu Sado ya zo ko ya karɓi aiki, to babu laifi. Insha Allah, barka da zuwa. To Ismail Muhammad, muna da dab da karkare wannan zauren. Wace fata kake wa ita jam'iyyar taka RDPC, duk da cewa dan uwa daga Gabon ya nuna kamar bai dace a ce ka yi ire-iren bayanan da ka yi a gaban duniya ba, cewa jam'iyyar ka na dab da mutuwa saboda ainihin tafiyar shugaban ƙasa? Za ka yi dawowa ka kawo gyara a wannan, ko kuma a'a, abu ne ka faɗe shi ne saboda dama kana da niyyar faɗa?
To wato da farko kamar da kace wani fata nake game da jam'iyyar mu, fatan da nake da shi fata ne na alheri. A kawo a gyara, sa'annan kuma a yi tafiya domin nasara a gaba. Aloga ko Aloga nake tsammanin a can Gabon ya yi wasu magana amma ba daidai ya faɗa ba. Shi ma wato in za ka ringa ɗaukan magana a talabijin, ka ringa auna maganganun da kake saboda duniya na jin ka. Frustration akwai shi. Frustration ba yau muka fara samun frustration a jam'iyyar mu ba. Saboda haka ina da kuma ina cikin hayyacina. Saboda Malam Zakari, ina so in ce maka a 2013.
2010,
Tun 2013 na fara neman matsayi.
2013.
Sosai, na fara neman matsayi a cikin jam'iyyar mu na RDPC.
Yau shekaru nawa kenan?
Yau shekaru kusan 8 kenan.
Masha Allah.
Bayan na kasance militant, muna zuwa su défilé da sauransu, a shekara ta 2013 na fara neman matsayi. Lokacin da aka yi zaɓen ƙananan hukumomi da 'yan majalisa, muka je a investiture a listin David Mayebi, tsohon vice-président Iya Mohammed a Fecafoot, tsohon ɗan wasan ƙwallo, kowa ya san shi abin nan. J'étais son colistier, ni ne shi yana matsayin député, ni na nan suppléant shi. Muka je investiture a RDPC, aka doke mu. Doke mu kuma da aka yi ba doke mu ba ne ta hanyar da ya dace.
Gaskiya.
Sosai. Muka yi haƙuri, lokacin aka ce mana mu matasa ne muna da lokaci, muka fahimci abin nan. Muka da wannan lokacin to a cikin listin municipal, jeune ɗaya aka saka a cikin mutane 41, muka ce bai yi ba, mu an doke mu amma ya kamata a sa matasa a cikin abin nan. Muka yi zanga-zanga, aka je muka yi reposer requête a Cour suprême. Sauran zai haka abin da aka kira mu, aka ba mu haƙuri, aka ce muna da lokaci. Aka sanyo aiki, aka ba wa matasa kamar guda uku aiki. Muka ce to ba damuwa, a je zuwa. Shekara 2 bayan haka, lokacin da aka zo renouvellement en 2015, Muka je muka sake sa takara, a nan na samu matsayin président sous-section New Bell Hausa Centre ga Oji. Lokacin muna goyon bayan Alhaji, aka daki Alhaji, ba wai don Alhaji bai da mutane ba, kawai an daki Alhaji saboda ba a son Alhaji a wannan gurin. Aka doke shi da tsari kamar yadda aka yi a wannan. On était frustrés, muka yi haƙuri, muka ci gaba, aka ce mu matasa mai saurin mai muke, muna da lokaci. Muka ci gaba. En 2020 muka ƙara himma. A 2020 muka taso ana shirin élection législative da municipale. Bayan mun ƙoƙari a za a élection présidentielle 2018, muka iya ƙoƙarin mu za mu yi na haɗa matasa saboda a goyi bayan shugaban ƙasa. Muka zo élection, aka nuna mana cewa mu matasa ba mu da abin nan. Muka ce ba zai yiwu ba.
Ba ku da amfani.
Ba mu da amfani. Muka ce ba zai yiwu ba saboda mu matasa mu muke zaɓe. Muka yi constitution list mu. Aka je abin nan, aka ce a to kaza kaza, aka doke mu, aka ɗauki mutane shida a cikin mu. Wanda a ƙarshe sanadiyar wannan himman da muka yi ya kai ga aka samu matasa 10 cikin Conseil Municipal Douala 2e a halin yanzu. Wannan ƙoƙarin da mu muka yi, duk frustration da aka yi mana baya bai sa mun janye ba. Wannan karo mun fito muna da goyon bayan matasa, amma aka nuna mana cewa ba shi ba ne. In mun tsaya saboda shugaban ƙasa Paul Biya ya nuna mana cewa da wanda suke da jama'a da su za a yi, sannan kuma za a yi ne bisa tsarin demokradiyya. Aka ɗauko mana wani matashi da bai taɓa militer tsakanin ba, bai taɓa zuwa taron mu, bai taɓa zuwa défilé mu ba, bai taɓa zuwa meeting ba, bai taɓa abin nan ba, bai taɓa kusantar matasa ba. Har aka yi campagne bai taɓa kiran président sous-section ko ɗaya ya ce masa ina son zama président, ya kake gani? Aka sa mana shi ne zai zama président section. Aka bi duk wani tsari, duk matasa babu abin nan. Suka ce a'a, shi wanda aka bi su, wayansu ɗan ƙabilun abin nan da aka bi su, aka ba su kuɗi. Wallahi da an yi tsari, an yi élection nan bisa tsari, babu makawa ba shi zai ci wannan zaɓen ba. To amma yau in mun fito muna magana frustration, akwai, amma a cikin hayyacin mu muke.
Haka ne.
Mun fito muna magana ne saboda mutane su san me ake yi. Yau kusan shekara 15 kenan muna militer a wannan parti, muna ba da ƙoƙarin mu da himman mu da lokacin mu da dukkan wani abin da za mu iya ba saboda wannan parti ta ci gaba. Amma a ƙarshe bainar légitime mu ce muna son matsayi. In kuma yi mana haka ba daidai ba ne, mu fito mu ce abin da aka yi bai dace ba, yanda shugaban ƙasa ya so a yi abin ba haka aka yi ba.
Sun buƙaci da ka dinga ajiye shi a zuciya, kar ka fito da shi.
Ajiyewa a zuciya ba zai yi amfani ba. Fagen siyasa muke. Dole ne mu fito mu sanar wa jama'a mu da suka goya mana baya su san me aka yi, shi sa ba mu yi nasara ba. Nan gaba za mu ci gaba. In yau ba mu faɗa ba, gobe ba za mu faɗa ba. Dole ne yau nan mu faɗa, saboda wala Allah faɗan da muka yi gobe a gyara. Mun ga fa Messanga Nyamding kullum yana fitowa, mutane ba sa fahimta shi me gyara yake so. Akwai su Mute Ambassador da suke abin ɗan jam'iyyar ne. Tusa don in mun fito ba wai ba ma cikin hayyacin mu ba ne, ku yi haƙuri, muna fitowa ne mu faɗa don a gyara. Ba wai don kuma ba ma son jam'iyyar ba ne, don muna son jam'iyyar ne, muna mata fatan alheri, amma in ba waiwaya ba an gyara, gaba ba zai kyau ba. In kuma mun ce jam'iyyar mu a halin yanzu tana dab da mutuwa, wato nazari ne da kuma lura da yadda abubuwan yake tafiya, shi ya kai ga abin da in shi a lokaci kansa yana lissafi, inda yana Kamaru yana ganin da abun yake abin nan, zai fahimci cewa ba wai haka kawai muka faɗi abun ba.
Na shiga a ce ma sun yi zaɓe ko yan RDPC da ke Kamaru, na shiga sun yi zaɓe a wasu
sosai sosai. Yau in ka je ka ga Bangangté tsakanin Niat da Ketcha Courtès, wannan ministan gwamnati ne, wannan shine président Assemblée, Sénat a ƙasar Kamaru, wanda in Paul Biya ya faɗi shi zai ɗauki karagar mulki.
Ɗansa ko?
Shi na bayan ɗansa. Shi na bayan ɗansa, saboda shi bai da ƙarfin yaƙi in ne ɗansa yake yaƙi a madadinsa. To kaga
aka bi ta wasu hanyoyi da ba su dace ba.
Sosai.
Domin na duba kamar abin da muka gani na a zuba su kayan magungunan gargajiya domin a yi ma mutum illa da sauransu.
Sosai. To kaga irin wannan manya daga cikin jigogin jam'iyyar mu wanda suke riƙe da gwamnatin ƙasa su suke yaƙi tsakanin su. Ta wannan shashi wanda suke jama'a ana doke su, wanda ba su da jama'a su suke ɗaukan matsayi. Ta wancan shashi ana ƙoƙarin, wanda yana ƙoƙarin sanya ɗan uwan shi da ba san sa ma ba, a son sa abin nan. To kaga ta ya za a yi tsammanin cewa a haka jam'iyyar mu za ta iya samun gobe mai nisa? In kuma ba mu faɗa ba, wa zai zo ya faɗa?
Ma wannan shine ƙarshen magana ko? Sisi Bamanga, kai me za ka iya cewa? Domin ya yi magana ainihin Messanga Nyamding, wato Professor Messanga Nyamding, wanda a koda yaushe yakan fito ya tofa albarkacin bakinsa, ya faɗi gaskiyan al'amari, lamarin da ya kai ga ainihin wato kai shi Aiki a arewacin wato ƙasar Kamaru, wato Garwa kenan, domin ana gani kamar da akwai wasu maganganun da ya yi ga jam'iyya mai mulki wanda ainihin bai dace ya ce ya faɗa a gidajen talabijin ba. Ire-iren waɗannan mutane kamar su Ismaila kanan ba su da yawa masu faɗan gaskiya ko da a jam'iyyar su ne. Mutane da dama suna ɓacin ransu cewa bai cancanci ya cewa Ismaila ya fito ya ire-iren waɗannan bayanan ba. A tafiyan da ake, Sise Bamanga, ba ku da yawa wanda kuke tofa albarkacin bakin ku, kuke faɗan gaskiya a koda yaushe. Yanzu kai me zaka iya cewa game da wannan matsalar da yake ciki? Domin an ce kamar Ismaila ɓacin rai ne ya kai shi ga ire-iren waɗannan maganganun, gashi kuma ya sake magana dab maganan da ya ce ba ɓacin rai ciki, gaskiya ya faɗa.
Zakari Sado, abin da zan iya faɗa, kaga ɗazu akwai audio da mutum ya soma yana so ya min magana aka yanke. Da na ni a wajena da an bar shi ya yi magana. Don kaga akwai Messanga Nyamding, akwai Bahebeck, don kuna mancewa akwai Bahebeck, akwai Bahebeck, akwai su Okala Ebode, suna da yawa, akwai su Samaila, har da ni da kaina. Don yadda na fara gaya maka ɗazu, ni siyasa na da nake yi, na shiga siyasa don samu takara, in kawo daidai gwargwado na da zan iya kawowa na taimako.
Gwargwadon sanin ka ko shine
daidai. Don kowa kawo nashi yake yi. Da matasa za su haɗu su zama kamar Samaila ko ni. Kaga ni na ga abin gaskiya ina faɗa. Zakari Sado, ina ƙare magana a gidan talabijin. In ƙare magana, na yi maganan dokta da ba sa kaza ba, sa kaza ba. Shugaban mai dokta, director dokta ya kira ni. Ka san da wannan ya kira ni. Ya ce min, ya baka zo ka gaya mini ba, ka je ka faɗa a gidan talabijin? Satin da zai zo ne aka sa fenti a dokta, aka gyaggyara abubuwa a dokta. Wannan muke siyasan wannan. Ni in na zo na ɗauki abin da muke nan ba biyan mu, Zakari Sado. Kana biya na na zo Hausa Bakwai ne? Yau zan iya hutawa. Amma in na zo Hausa Bakwai, in na ga mutum yana zaune a gabana, ina gaba, babu sha'anin iyaye, baba, ɗa, abin nan a siyasa, Zakari Sado. Ra'ayi muke bayarwa. Kuma ba mu bayan siyasa da zuciya. A gaskiya nake son gaya mutane, kowa kuma yana da gwargwadonsa. Ni Bamanga, ni matasa ne, ina da zafin jini, abin nan, haka ni nake. A so ni ko ba za a so ni ba, amma haka ni nake. Kuma wannan ne yake sa yau, alhamdulillahi, aka sani a duk ƙasan Kamaru, aka sani a duniya. Kwanaki muka tafi aure, Maire Douala 5e, a gaban ka na gaishe sa, ya ce bai gaishe ni ba don ina zagin RDPC. Na ce mashi zagin RDPC za mu ta zagin RDPC har dai ba kwa so ku yi Ba kai na zaga ba.
aiki. Amma ba kai na zaga ba.
Kana ji, ina so mutane su fahimta ne, Zakari Sado. Siyasan da muke cikin nan, mu duka 'ya'yan Kamarun ne. Kowa yana da yanda abin da yake, abin da aka yi ma Samaila yau nan, don Allah don Annabi, da Samaila baya da zuciya mai sauƙi, ko kuma Allah bai taimake shi ya riƙe zuciyarsa ba, da za a fitar da wuƙaƙe. Abin da nake son gaya mutane mu wanda suka wuce, wanda ya wuce a gaban Samaila, shi ma ɗan uwanmu ne. Na gaya maka, na yi da shi a telefon, na gaya masa kuma ni zan yi ƙoƙari nawa daidai, zan duba mashi mu tsaya yanzu mu yi aiki.
Abin da za a yi kenan wato.
Abin da za a yi kenan, a tsaya, A taimaka, a yi mu yi ma namu aiki, Zakari Sado.
a taimaka kenan.
Sukulu na naka nan yau iyaye na nan ba su da kuɗin biyan sukulu. In ka duba waɗansu mutane masu ɗauka waɗansu yara su sa a sukulu a gurguje, mu ba ma ɗaukan namu mu sa a sukulu. An kuma muna da fili wanda in ka ga an ɗauka sai dai an tambaye kuɗi, wannan ne yaƙin mu. To a gaskiya yanda za a magance wannan matsalolin da ake ciki, na gaya maka ƙasan Kamarun ƙasa ne mai da doka. A gaskiya muna da bukatan shugaba mai ƙasa Paul Biya duk Suka kawo.
ya hukunta waɗanda suka kawo rikici.
Kuma muna kiran 'yan CPDM, 'yan RDPC da suke kallon mu a duniya, har dai ba kwa jin daɗi a CPDM, kada ku yi zanga-zanga, kada ku yi fashi, kada ku fitar da wuƙaƙe, ku sanja jam'iyya, don mu duka mutum ɗaya muke ma aiki, ƙasan Kamaru.
Madalla, madalla, Sise Bamanga. Ismaila, Allah ya maida ka gida lafiya. Kuma ba me za mu yi cewa Allah taimaka maka saboda na gaba ko wayanda suka samu nasara kuma su ma Allah taimaka musu, kuma muna taya su murna wannan zauren na masu faɗa a ji, ko ba haka ba ne? To wannan shine siyasa dai, haka yake.
Haka ta gada.
Yau haka ta gada. Yau a saba, gobe kuma a zo a zama ɗaya ko? Wannan shine, domin dai siyasa na cewa babu tabbas a tafiyar da ake. To wannan shine. To za mu kawo ƙarshen wannan zauren, a madadin waɗanda suka saurara, suka ba mu dama, suka ba mu lokacinsu, lokutansu, na gode musu sosai. Wato musamman ma 'yan ƙasashen Kamaru, arewacin Kamaru, Da kuma wato tsakiyar Kamaru, wato misali musamman Yaoundé kenan, kuma ba zan manta ma da 'yan Gabon ba. Da yake dan uwa ya ce da akwai 'yan Gabon a kowane gida da suke kallo yanzu haka nan, kuma na samu tabbaci haka ni kaina cewa Gabon dai sun bamu, wato sun bamu yarda game da tafiyan da muke a gurguje.
Zakari Sa'adu, abin da nake son gaya maka, a yanan gizo, 'yan Chadi, 'yan Centrafrique, Hausa Bakwai wato television ne wato mai da albarka da yawa. Duk mutane suna rubuta mini a yanan gizo, suna ce suna ganin Hausa Bakwai, suna min addu'o'i. Hausa Bakwai wato ita kaɗai ne muke da shi tauraro yau. To abin da muke so, Allah ya sa Hausa Bakwai ta samu
karɓuwa ko ta ci gaba
kuma da ci gaba da nasara, wannan muke so.
Madalla Sise Bamanga, madalla Sise Bamanga injiniya, da muna gode maka sosai tare da wato Nasir Ladan, waɗanda kuke ƙoƙarin ganin cewa mun ci gaba da wannan shiri na wato Masu Faɗa Aji, kuma mun gabatar da wannan shiri ƙarƙashin kula babban mai gida shine Abdullahi Sadu. Ni Zakari Sadu na shirin shi gabatar ke ce da ku huta lafiya gidajen ku, sai kuma mako mai zuwa insha Allah da wani sabon batun. Ku huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.